صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwana mutanen wannan anguwa da kuma ‘yan uwa abokan tafiya, tawagar matasan sunna wanda suke bin masallatai masallatai na jihar Bauchi suna gabatar da wa'azi akan tauhidi da kuma illan shirka. Muna ƙara gode wa Allah Maɗaukakin Sarki da ya haɗa mu a wannan masallaci mai albarka, Masjidu Abu Walid da ke cikin garin Bauchi. Ba tare da dogon muƙaddima ba, tunda masu karatu sun gabata, ɗan uwa, akwai ɗan saƙonni da nake da shi, duk da karatun na minti 30 ne, amma saƙonni nake da shi a dunkule waɗanda ba lallai ba ne ma minti 30 ɗin, watakila su ma mun yawa, saƙonnin ba yawa. Gabanin mu fara karatu, karatun da zan yi, dan yi karatu ne mai taken "Tarihi na maimaita kansa kuma ƙur'ani na tafiya da zamani". Wannan shine taken karatunmu. Amma gabanin mu shiga cikin karatu, ina so na yi warning, na yi jan kunne, sannan kuma da cewa ya kula. Wanda nake so na ja kunnensa shine Abul Fasadi na jihar Bauchi, wanda aka sa masa suna mai karyaryen haƙori. Wannan ƙaton banzan, akwai saƙon da nake so na gaya masa. Da duk abubuwan da muke so mu gaya masa na jan hankali da jan kunne ya gagar ganewa. Abun baƙin ciki, yau ina jin wasu karatuttukansa inda yake cin mutunci ga malamin da baya raye, Sheikh Jafar, Allah ya ji kansa, da sauran malamai na sunna. Jan kunnen da nake so na yi ma Abul Fasad shine cewa duk abubuwan da muke, wallahi duk abubuwan da yake yi muna kallonsa, sannan muna jan kunnensa. Wallahi idan bai dakatar ba, wallahi za mu yi season tarihi akan rayuwansa. Za mu bijiro da rayuwansa tun daga ran da ubansa ya yi laifi ya gudo Bauchi, yadda aka yi aka haife shi, da abubuwan da ya yi, kwaɓewa da ya yi a makaranta yana buguwa da ɗalibinsa aka kore shi, da abubuwan da ya ta faɗa a kan gidan shehin garin nan. Wallahi duka da mu faɗa. Za mu bijiro da shi cikakken tarihi. Da bakinsa fa ya buɗe baki yake cewa an jima ana cutansu, ana damfaransu, duk abubuwan da ɗariƙa take samu an danna iyayensu, don haka sai sun kwashi rabonsu, kai har da rabon iyayensu sai sun kwashe. Don haka sun haɗa kansu, wallahi sun kwato yanzu. Kai idan shehin ma ya mutu za su ƙwace ɗariƙa a gidansa. Wannan shi fa yake faɗa da bakinsa. Wallahi dama neman duniya yake yi. Gidan shehi, ku shiga taitayinku da Abul Fasad. Wallahi ya zo ne su ƙwace muku ɗariƙa. Sun ce kun cuce iyayensu, kun danne su, don haka za su rama. Don haka suna ta ramawa. Sun ce ku jahilai ne. Don haka muna jan kunnensa, ko ya shiga taitayinsa, ko wallahi da mu aje karatunmu mu fara karanto tarihin rayuwansa da tarihin rayuwar mahaifinsa. Wallahi sai ya bar hawa social media. Don haka ni na san shi katon banza ne, dun saurin girma ne. Dun ya yi primary school tare da ƙanina, mate ɗin ƙanina ne na uku. Shi yasa duk abubuwan sai ka lura da maganganunsa da ka ji akwai wauta, akwai shirme a ciki, akwai rashin sanin ya kamata, akwai cin mutuncin malamai, akwai rashin ilimi. Wallahi shi yasa nakan ji kunya wani ya ɗauke shi a matsayin malami. Allah Maɗaukakin Sarki ya shirye da mu. Yan uwa, a gurguje, ba za mu ɓata lokaci a kansa ba, dun da ba dun ɓarnan da yake yaɗawa ba, wallahi bai kai muna magana a kansa ba. Amma sai dai idan mutum yana yaɗa ɓarna, komin kashinsa, ba za ku yi shiru ku sa masa ido ba. A taƙaice, yan uwa, ina so na ɗan tunasar da mu ne wani abu a cikin Alkur'ani, shi yasa kuka ga na buɗe Alkur'ani. Allah Maɗaukakin Sarki cikin Suratul Gafir ya ba mu labarin wani abin da ya faru a majalisan Fir'auna, lokacin da Fir'auna da Annabi Musa wa'azi ta yi zafi. Annabi Musa ya ce sai an roƙi Allah shi kaɗai, sai an bauta wa Allah shi kaɗai, sai an kira Allah shi kaɗai. Fir'auna ya ce duka a bar allolin, ni ma da nake ganin na kai amun, ni ma a bar ni. Fir'auna ya ce ba zai yi ba, sai ya tara cabinet ɗinsa, Ministocinsa da 'yan majalisunsa. Allah ya ce wa qala fir'aunu zaruni aqatul Musa wal yaɗu rabba, ku bar ni in kashe Musa ya je ya kira Allah. Kun san idan mutum ya ji mulki, mulki ta kama jikinsa, sai ka ji ya ce a bar ni in yi, ya je abin da zai yi. Ayya, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ku bari mu yi, ya yi abin da zai iya yin, ba shi dai yi ba, akwai mai yi, akwai mai yi. Zaruni aqatul Musa, ku bar ni in kashe Musa, wal yaɗu rabba, ya je ya kira Allah. Inni akhafu an yubaddila dinakum, tsoro na kare canza muku addininku, aw ay zuhira fil ardi fasad, ko kuma kare jawo public disturbance, kare ta da hankali, public disturbance kenan. Aw ai kai Qur'ani, Qur'ani, wallahi kamar yau aka saukar da ayan na aboci. Aw ay yuzhira fil ardi fasad, kare jawo tashin hankali, kar hankalin mutane ya tashi wai don an ce abota wa Allah shi kaɗai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A garin Bauchi a tada hankali don an ce a kira Allah shi kaɗai. Kai, wallahi wannan ayan ni kaɗai nake karanta yau, wallahi kuka nake. Abun yana bani mamaki, ce wannan ayan mutane an yi suna karanta kuwa? Tarihi fa tana maimaita kanta. Fir'auna ne fa ya ce a bar shi ya kashe Musa ya je ya kira Allah, saboda tsoro na kar ya canja muku addininku ko kuma kar ya tada hankalin jama'a. Akan haka yake tuhumansa, yake neman yardan 'yan majalisunsa. Annabi Musa da ya ga bala'i ya yi bala'i, wa ƙala Musa inni uftu bi rabbi wa rabbikum min kulli mutakabbirin la yu'minu bi yawmil hisab. Sai ni ba abin da zan ce, bana da ƙarfi, amma ina neman tsarin Ubangiji na daga gare ka Fir'auna, ina neman kariya daga Ubangiji na kuma Ubangijinku daga dukkan wani wanda yake ji ya kai yanka, wuyansa ya kai a yanka, ya yi kauri, yana ji shi yana da mulki, wanda kuma bai yarda akwai tashin kiyama ba. Wallahi duk wanda ya yarda akwai tashin kiyama ba zai na faɗa da addini ba. Wallahi duk mulkin da kake ji da shi, idan ka yarda akwai tashin kiyama, wallahi ba ka na faɗa da mai addini ba. Wallahi ayoyin nan idan kuka lura kamar da mu suke magana, kamar ba a wancan zamanin aka saukar ba. Allah maɗaukakin sarki ya ce wa qala rajulun, wa qala rajulun mu'minun min ali fir'auna yaktumu imanahu ataqtuluna rajulan an yaqula rabbi Allah. Wani mutumi cikin 'yan majalisan Fir'auna ya musulunta amma ya ɓoye imaninsa. Ya ce a taƙatuluna rajulan, yanzu da ku kashe wani mutum, an ya kula rabbi Allah, dun ya ce a kira Allah, idan an shiga bala'i a kira Allah shi kaɗai, da ku kashe shi akan haka, akan haka kuke tuhumansa. Ya ce wa in yaku kadhiban, idan mutumin nan ƙarya yake yi, to ku bar shi da ƙaryansa mana, fa alaihi kadhibu, ku bar shi ya je da ƙaryansa. Ya ce ba na neman taimakon kowa sai Allah. Ka ce ba kwa so, to ku bar ni mana, ni in nemi taimakon Allah. Ku tun da kuna son taimakon wani, ku je ku nema a wajen wani, na ruwanku da taɓa ni. Wannan ayan kamar yau aka saukar da ita. Wa in yaku kaziban, idan ƙarya yake yi, ba akan gaskiya yake ba, fa alaihi kazibu, ƙaryansa ta ishe shi, ku rabu da shi, Allah bare bar shi ba. Wa in yaku sadiqan, ga yadda matsalan take. Wa in yaku sadiqan, idan abin da malamin yake faɗa gaskiya ne, wa in yaku sadiqan yusibukum ba'dhu alladhi ya'idukum, to abin da ake gaya muku fa na azaban, wallahi da ta kama ku. Wallahi alƙawarin da ake cewa akwai bala'i, akwai kamu, akwai fitina, akwai kaza, idan kun taɓa masu addini, in fa akan gaskiya yake fa, to wallahi zai shafe ku. Yace inna Allah la yahdi man huwa musrifun, Allah baya shiryar da maɓarnaci wanda yake cutar da al'umma, yake zaluntar su, kazzab, wanda ya saba yin ƙarya. A'a, ku duba yadda ayoyin suke bayani. Allah ya dace da mu. Qala ya qaumi lakum, ya qaumi lakumul mulku yawma. Bawan Allah nan da ya ɓoye imaninsa sai ya sake cewa ya ku mutane na, ku sani yau fa mu ne muke da fawa. Lakumul mulkul yawma, yau fa mu ne muke da fawa. Zahirina fil ardi, yau dai ƙasa a hannunmu take, mu ne muke da soja, Mu muke da 'yan sanda, mu muke da DSS, duk wani jami'in tsaro a hannunmu yake. Don haka mu muke da ƙarfi, ranka ya daɗe. A'a, ku ci abin da ya ce fa. Ya ce yau fa ƙarfi yana hannunmu ne, amma fa mayyan suruna min ba'asillahi in ja'ana. To idan kuma Allah ya turo mana azabansa da kamunmu, fa mayyan suruna min ba'asillahi, fa mayyan suruna min iqabatillahi, fa mayyan suruna min akhazillahi. Idan Allah ya zo kama mu, wa zai taimake mu? Ranka ya daɗe, ka ce mu kashe shi, to in gaskiya yake yi fa, idan Allah ya zo kama mu, wa zai ƙwace mu, wa zai taimake mu? Ƙala Fir'aunu, Fir'aunu ya buɗe baki ya ce yana da interest akan abun. Ka san idan azzalumin shugaba yana son abu, ya matsa. Fir'aunu ya ce fa ma urikum illa ma ara, ba komai nake nuna muku ba sai abin da na yi tunani a kai. Na yi tunani, na yi nazari akan abun, abin da ya dace kawai a ɗaure shi ko a kashe shi. Wa ma ahadikum illa sabilar rashad, ba komai nake ɗaura ku ba sai hanyar da ya dace. Haka Fir'auna ya faɗa. Wa ƙala, mutumin nan ya sake cewa, ku duba fa, a faɗin Fir'auna ne, wani irin taurin zuciya yake da shi. A gaban Fir'auna yana ce a yi abu, kana ce ranka daɗe bai kamata ba, ranka daɗe bai dace ba. Wa qala allazi amana, wanda ya imanin nan sai ya sake cewa, ya qaumi, ya ku mutane na, inni akhafu alaikum misla yawmil Ahzab, ni ina jin muku tsoron kar irin abun da ya faru da annabawan da ya gabata ya same ku. Karfa ƙungiyoyin da suka gabata suka walakanta annabawa da masu wa'azi, kuma fa kar abun ya shafe ku. Allah fa baya bacci, yana kallon ku. Karfa abun da ya faru. Sai buga wa Fir'auna misali, ya ce misla da'bi qaumi Nuhin, misalin mutanen annabi Nuhu. Wa suka taɓa? Mai wa'azi. Allah ya bar su ruwan dufana. Wa Adin, Adawa wa suka taɓa? Mai wa'azi. Wa Samuda, Samudawa suka taɓa? Wallazina min ba'dihim, da ma waɗanda suka zo bayan su suna da yawa. Sai ranka daɗe, ayi haƙuri a bar su. Wa mallahu yuridu zulman lil abidin lil ibad, Allah fa ba so yake taɓa bayinsa ba, amma fa kar a taɓa shi, kar a fusata Allah, kar a kai shi dungu. Allah yana da haƙuri. Wa mallahu yuridu zulman lil ibadi, Allah baya son ya taɓa bayinsa, amma kar a kai shi dungu. Wa ya qaumi, da ya ga Fir'auna kaman bai fahimta ba, ya ce ranka daɗe, ba fa iya kamun duniya ba ne, idan fa bai kama ka a nan ba. Shi ya ku mutane na, inni akhafu alaikum yawmat tanad, ina jin muku tsoron ranan kira, ranan tashin kiyama, yawma tuwalluna mudbirina, ranan da za a kira ku kuna juyawa a guje. Malakum minallahi min asim, ba wanda zai ba ku kariya daga Allah. Don haka wannan ɗan majalisa ya yi wa'azi, ya yi wa'azi, a ƙarshe har ya sake cewa Allah ya ce wa laqad ja'akum Yusufu min qablu bil bayyinati fama ziltum fi shakkin mimma ja'akum bi. Ci haka fa Yusuf ma a baya yi ta muku wa'azi, kuka yi ta butulce masa, kuka yi ta saba masa, kuka ce baya da usulubi, kuka ce yana da zafi, kuka ce ya cika tsanani, ya cika kaza, ya cika kaza. Allah ce hatta iza halaka, har sai bayan ya mutu sai kuka fara ce ashe waliyin Allah ne, ashe mutumin kirki ne. Allah ya ji kan Albani. Wallahi lokacin da yake wa'azi a Najeriya, wallahi kowa kallon mutumin banza yake masa, sai ɗaiɗaikun mutanen kirki. Ya cika zafi, baya da usulubi, baya da tsari, yana raina manya, yana rashin kunya. Hatta iza halaka, sai bayan ya mutu sai aka fara ce a'a, ai malam Albani ya ce kaza, ai kaza ma fa ya faɗa, ai kaza ma fa ya faɗa. Qur'ani ashe waliyi ne. Da maƙiyansa da masoyan suka da suna yabo. To haka Allah ya ce, haka ma fa Yusufu ya zo, haka fa Yusufu ya zo fa, haka fa Yusufu ya zo, shi ma da hujjoji, amma kuka ce a'a ƙarya ne. Fa ma ziltum fi shakkin, ba ku gushe ba kuna kokonto akan abin da Yusuf ya zo da shi. Hatta idza halaka, har sai bayan ya mutu, qultum, sai kuka ce lai ya ba'asa Allahu min ba'dihi rasula, ina ma Allah ya sake kawo irin Yusuf. A'a, wallahi duk wani mai wa'azi haka ake masa. Ku duba Malam Jafar, an ɗaga likafani a Kano, aka ce in an ga gawansa su ne. Aka ringa masa barazanan kisa, ƙarshe aka zo aka ringa harbinsa, aka kashe shi a masallaci.
Amma yanzu daga an buɗe baki sai a ce kai Malam Jafar, hatta iza halaka. Shugaban wai abin da ya bani kunya shine Abul Fasadi yana zagin Malam Jafar, amma ga shehinsa yana yabon Malam Jafar. Ya ce duk izala ba mai Ƙur'anin Malam Jafar, amma shi kuma yana ce Malam Jafar jahili ne. Malam Jafar ɗan is, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya tsine ma Abul Fasadi. Allah ya tsine masa. Allah ya tsine masa. Wannan abin da yake babu tsari. Abin nasa yayi muni. Allah madaukakin sarki ya ce kazalika yudillullahu man huwa musrifun murtab. Kamar haka Allah yake batar da duk wanda ya zama mabarnaci, halakekke, wanda baya son gaskiya. Duk wanda baya son gaskiya ga ta nan a fili sai kaga yana ta kauce kauce, yana ta kauce kauce. Allah madaukakin sarki ya kare mu. Wannan bawan Allah haka yayi ta wa'azi, yayi ta wa'azi wai ya nusar da Fir'auna. Shi ranka daɗe karfa a bi shi, ranka daɗe a rabu da shi, ranka daɗe a ƙyale shi. Yayi ta wa'azi, Fir'auna ya ce ina. To tunda shi kaɗai ne a majalisan, Fir'auna wata rana sai ya ce a fita a bi shi. Annabi Musa da bala'i yayi yawa sai ya fita zai tafi. Sai suka je bakin teku shi da jama'ansa. Falamma tara aljam'ani qala ashabu Musa inna lamudrakun. Lokacin da aka haɗu ga mutanen Musa ga Fir'auna, shi an kama mu. Shi qala kalla inna ma'iya rabbi sai hadi, muna tare da Allah. Ƙarshe Allah ya halakar da Fir'auna a cikin ruwan nan. To haka ƙarshen duk wani fajirin shugaba yake. Duk wani wanda ya ce da addini zai faɗa, yanzu dan Allah da ya bi wa'azin ɗan majalisar nan da zai faɗa wannan halakan. Allah ya kare mu. Nasiha da nake yi shine ina nasiha wa gwamnatin jihar Bauchi, wannan matsala da ya taso, mu ahalus sunna muna son zaman lafiya, ba ma son tashin hankali, ba ma son fitina, amma muna kira a mana adalci. Jihar Bauchi ba jihar 'yan ɗariƙa ba ne, jihar Bauchi ba jihar ɗan izala ba ne, jiha ce ta kowa da kowa, kowa yana da 'yanci. Idan ma ana magana ta yawa ne, mu ne muke da yawa, duk mun kai 90%. Bai kamata a ce 90% su ne kuma za a walakanta akan 10% ba, idan adalci za a mana. Don haka muna kira a mana adalci. Sannan mu ne mafiya yawa. Sannan idan kiran da nake da shi na biyu shine 'yan majalisa, me dai hana mu samu ɗan majalisa guda ɗaya a Bauchi ya tashi ya yi koyi da ɗan majalisan fadan Fir'auna, ce ranka ya daɗe, ina nasiha, ina ba da shawari, wannan matsala da ka ganta ta taso, kai Allah ya saka wa DSS da alkhairi. DSS da aka ɗauki wannan shara aka kai musu suka ce a'a, wannan matsalan sama da shekara 700 mu muna da ilimi ana rikici a kanta. Don haka ba ma sa hannunmu a cikin irin wannan abu, ilimi ne yake warware ta. Ba za mu sa baki ba, ku je ku tattauna tsakaninku, ko a je a haɗa muƙabala a kira malamai, ba ruwanmu, kar ku tsoma mu a ciki. To da gwamnati da haka ta yi da ta zauna lafiya. Imamu Ahmad Allah ya ƙara Allah ya masa rahama. Imamu Ahmad ya samu karan batta tsakaninsa da wasu muggan malamai na bidi'a. Waɗannan malamai suka sa aka kama shi aka kai shi kurkuku. Bayan an kai shi kurkuku aka ringa dukansa. Imamu Ahmad sai da aka kai matsayin da naman jikinsa sai da ya rurruɓe, aka ringa yayyankewa, ana sa bandeji, ana masa magani. Da ƙyar Imamu Ahmad ya warke. Imamu Ahmad da aka zo aka haɗa debate, wannan malamin shi da almajir shi da mutanensa sun kai kusan mutum 10, amma da aka tara su Imamu Ahmad shi kaɗansa, wannan ya yi tambaya ya buge shi ya danne shi a ƙasa, wancan ya yi tambaya ya danne shi, wancan ya yi tambaya buge shi, sai da gaba ɗaya suka ƙare, wallahi sai da ya ƙure su ba mai iya magana. To da haka aka yi, wallahi da haka aka yi, wallahi tallahi da an zauna lafiya. Shi yasa wani shugaba cikin shugabannin ƙasashen Afirka, ina tsammanin ko Togo ne, wannan shugaba ba musulmi ba ne, sai gane rikici. Waɗannan su ce maulidi ba kyau, waɗannan su ce a'a yana da kyau, waɗannan su ce kaza, waɗannan rikici yau abin ya masa yawa, yau ƙara, gobe ƙara, jibi ƙara, ce kai addinin nan na ina kuka ɗauko shi ne? Aka ce a Saudiya ne. Ce a Saudiya ne, sai je gayyaci Saudiya, ya ce su bashi malaman addini. Da Allah akwai matsalan da za a warware masa a ƙasansa. Aka ebo waɗannan malamai sai aka zuba su, sai aka ce malaman nan ku zo, kai zauna a nan, ku ku zauna a nan, kowa ya kawo wakilansa. Aka zo aka tattauna, aka yi debate. Da aka tattauna sai aka ce ku malaman Saudiya kun ji? Eh, to ku ba mu result.
Ce to wane da ya ce maulidi ba addini ne, to babu aya ba hadisi, don haka zero. Wane da ya ce ba bidi'a ne, don haka shine yake kan gaskiya. Aka gama result, sai aka ba shugaban kasa, sai ce to kun ga wannan abun shine syllabus yanzu na addini a ƙasa na, don haka duk wanda yake so ya addini, wannan addinin da abi, don haka ko da wasa kar ka ƙara kawo mana wani abu. Amma matsalar shugabanninmu shine sun gagara ganewa har yanzu. Wallahi fa ba iya Bauchi bane, duk wajen da kaga ana rikicin addini, ko tsakanin musulmi da wanda ba musulmi ba, ko tsakanin musulmai kansu akan ƙungiyoyinsu, wallahi rashin shugabanni ne suke shiga su yi taking side. Ana taking side sai an samu matsala. In ka ji ana rikici a Plateau, abubuwa ya ƙi ci ya ƙi cinyewa, wallahi shugabanni watakila sun sa hannu a wani ɓangare ne. Duk wajen da ka ji ana fitina, shugabanni sun sa hannu ne. Amma da shugaba dai tsaya a gefe, shi uba ne, ce kai wane zo, kai wane zo, bari muku adalci in tantance, wallahi da an zauna lafiya. Amma ba irin wannan abun ba. Allah madaukakin sarki ya datar da mu. Don haka kiran mu ga 'yan majalisu, a matsayinka na ɗan majalisa kana da 'yanci ka tashi a ƙwaryen majalisa ka ce abin da ake a jihar Bauchi mu ba mu gamsu da shi ba, matsala ce ta addini, a zo a warware ta a fili. Ba mu da ahlus sunna ne cikin 'yan majalisu? Dukansu 'yan ɗariƙa ne, 'yan tijjaniya ne? Ba zai yiwu ba. Don haka muna da ahlus sunna, amma ka yi shiru saboda wani abu na duniya. Wannan abun fa, wannan matsalar da ta taso ita ta ci Fir'auna, matsalar la ilaha illallah, kar a kira kowa sai Allah, ita ta ci Hamana, ita ta ci Ƙaruna, ita ta ci Abu Jahalin, duk wani kafirin da ka sani ita ta ci shi wallahi. Kuma wallahi ko kai musulmi ne, in ka tsoma kanka ka ce wai kai ma za ka shiga faɗa saboda ai mun taɓa samun saɓani, ko bai yi ne ba ko kaza, ka sa kanka a cikin wannan damuwan, wallahi da ka jawo ma kanka bala'i. Don haka zaman lafiyanka, idan ba za ka kawo ɗauki ka taimaki tauhidi ba, koma gefe kai shiru. Allah maɗaukakin sarki ya kare mu. Don haka a taƙaice Ƙur'ani wallahi tana tafiya da zamani. Waɗannan ayoyi da muka karanta na ɗan majalisan Fir'auna, abubuwan da yake faɗa ya tabbata ko bai tabbata ba? Ya tabbata. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ba mu labari, ya ce kana mimman kana qablakum rajulun, cikin mutanen da suka gabace ku akwai wani mutumi, wani sarki, yana da mulki, yana da wani babban boka. Lokacin da bokan ya tsufa, ya ce to a nemo mun wani yaro mai ƙwaƙwalwa, mai fasaha, wanda zan koya masa bokanci. To ya zo yana training wannan yaron. Yaron idan ya tashi tafiya hanya, a hanya wajen komawa gida sai ya haɗu da wani malami. Malami yana karatu a ɓoye a gidansa, sai ya zauna ya koyi karatu har ma ya musulunta a wajen yaron. To bayan kwanaki tafiya ya nisa, ya ce amma in an tambaye ka karkace ni na koya ma. Yaro dai Allah ya masa baiwa saboda ya riƙe addini da gaskiya, yana iya warkar da makafi, yana warkar da guragu, da duk wani nau'i na cuta yana iya warkarwa in yi addu'a. A ƙarshe sarki ya samu labarinsa, sarki ya kama shi ya ce wa ya koya ma wannan addinin? Ya ce wani malami ne, saboda ya ji bugu dole ya je nuna malami. Aka kamo malami. Malami, wa ya koya maka? Akwai bafajin sarki da ya makance. Wannan bafaje ɗin shi ma yana daga cikin waɗanda suka samu matsalar makanta. Yaron ya musu addu'a, shi ma ya musulunta bayan ya samu waraka. Don haka su uku aka kamo su. Faji abil mishar, aka zo da zarto, aka kamo bafajin sarki, aka ce irje an dini, koma addininka ko a tsaga ka. Ya ce ba zai koma ba. Don haka aka ringa yanka shi. Hadisi ne ingantacce, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya bada labari. Akan kawai ya yadda ya kafurcewa Allah, aka tsaga shi har sai da rabin sai faɗi. Aka kamo malami, aka ce koma. Shi yasa waɗanda suka ga dakta da da kai shi kurkuku suka ce abun ya ba su mamaki, ana hanyar kurkuku amma yana murmushi, ba alaman damuwa. Ce wanda ya san Allah, wanda ya san tarihi. Ai malamai suka ce idan kana so ka san sirrin da yake cikin kurkuku, ka je ka karanta tafsirin malamai da suke cewa rabbi sijinu ahabbu ilayya. Kurkukun nan fa ɓarawo ma in waje waje da ka ji yana neman ya da ya koma, akwai wani sirri a ciki. Wallahi baka shiga ka fito inda ya kan gaskiya kake sai ka ɗaukaka. Annabi Yusuf daga kurkuku ya zamo minista. Don haka duk wanda ya shiga, duk wanda ka gan shi, Nelson Mandela daga ina fito? Kurkuku. Don haka duk wanda ka gan shi, Obasanjo bai yi kurkuku ba, ya zo ya zamo shugaban ƙasar Najeriya. Kurkuku ba komai ba ne wallahi, musamman ga mai addini, abun alfahari ne ma, abun daɗi ne.
Ce an kawo ni nan saboda Allah ce a roƙi Allah shi kaɗai. Ce to ya Allah ka gani, ya Allah saboda na ce a kira ka kai kaɗai an kama ni. Haba haba haba, Allah ya sauwaka. Don haka wancan aka kamo yaro za a yanka shi, yaro fa ya nuna dam yana nan. Don haka sarki baya son kashe yaro, ya tura shi da wasu tawaga, ya ce a je a jefa shi, a hau da shi ƙwaloluwan dutse a jefo shi. Bayan an tafi da shi, yaro ya addu'a, yaro ya zama wali, sunansa Daniyala. Ya ce Allahumma kfinihim bima shi'ta. Allah ya girgiza dutse suka faɗo suka mutu. Ya dawo gidan, aka tura aka haɗa shi da wasu. Bayan haɗa shi da su aka kai shi teku da a jefa shi, ya yi addu'a, jirgi ta juya suka halaka. Ya dawo gidan, ya ce sarki innaka lasta biqatili, ba za ka iya kashe ni ba. Don haka idan kana so ka kashe ni sai ka aikata abin da zan umarce ka, shine ka tara mutane a fili guda. Idan ka tara su sai ka ce bismillahi rabbi hazal gulam, ka ɗauki kifiya cikin kifanka, kifauna, ka sa a kwari ka harba, sai ka ce da sunan Allah ubangijin wannan yaro. Sai da yaron ya tara, ya sa sarki ya tara jama'a babban fili, sai ya harbe shi sai ya mutu. Ashe nufin wannan yaro shine jama'a su gane addinin. Ashe lokacin da ka sa a kama mai wa'azi, ka kira jama'a su gane me yake faruwa ne. Wallahi dabara ne, ya haɗa masa kake yi, ya haɗa da'awar kake yi, kowa so yake ya ji labari. Amma watakila da ka bar wannan maganan da dakta ya faɗa, wallahi da an barta a lokacin da da yawan mutane ba su sani ba. Amma kama da zage-zage da waye-waye, sai Allah yana ta yaɗa abun. Yanzu abun ta wuce faɗin duniya, ba yanda bata shiga ba. Wallahi ahlus sunna ma da yawa sun ƙara tauhidi sakamakon wannan kalma ɗin. Ashe dama ba a faɗan haka, ashe dama kaza ne, ahlus sunna fa, to ina kuma ɗan bid'a? Don haka da yawan mutane sun gane. Ni na ga wani malamin Tijjaniya da ya ɗaga Ƙur'ani yake rantsuwa da Allah, cewa ya rantse da Allah wannan kalman an faɗa ne don ɗaukaka Allah, ba don ƙasƙantar da manzon Allah ba. Amma sun gane, wajahadu biha wastaiqanatha anfusuhum zulman wa uluwa. Wallahi sun san gaskiya ne, amma saboda zalunci wallahi suka juya mata baya. A taƙaice, karin ɓata lokaci da yawa akan wannan kissa ɗin, wannan sarki tunda mutane sun musulunta, aka ce masa ranka daɗe, abin da kake tsoro fa ya faru, duk mutane sun yi imani. Don haka yasa aka tona ramuka a anguwanni, kowane anguwa a je a tona babban rami. Ce to duk wanda ya yarda abin bautansa shi Allah ne guda ɗaya ya faɗa, in ya ƙi a tura shi. Wallahi mutanen anguwa haka suke zuwa a guje, sai mutum ya zo ya tsalle sai ya faɗa. Manzo Allah ya ce haka mutane suka ringa faɗawa. Yanzu fa akan tsoron zagi wani yake gudun tauhidi, da kuma fa akan wuta, wuta ake faɗawa akan tauhidin. Wallahi yau da da zo a tona rami a anguwan nan, ce duk wanda ya yarda cewa ba a neman taimakon kowa sai Allah, ba abun bauta sai Allah shi kaɗai, a ce a faɗa, za ka ga ana daddarewa. Me yasa? Saboda tauhidin mun baya da ƙarfi. Don haka mutane suka ringa faɗawa, suna faɗawa, suna faɗawa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce har wata mata ta zo akwai ɗa sabon aihuwa a bayanta, sai ta ɗan dakata tana tunanin ɗanta kar ya ƙone. Ɗan ya buɗe baki ya yi magana, ya ummi ki faɗa fa innaki alal haqqi, kina kan gaskiya. Ashe masu addini suna iya shiga jarabawa, ana iya cutar da su, ana iya walakanta su, ba komai ba ne. Wallahi jarabawa ne, kuma zai wuce, zai zamo tarihi. Allah maɗaukakin sarki ya taimake mu. Don haka nasiha da nake mana da kira shine mu matasa mu tsaya akan wannan sunnan. Dr. Idris Abdulaziz ko yana raye ko baya raye, wannan tauhidin sai an ɗaga ta. Kuma yau inda da gina kurkuku guda 1000 a Bauchi, a ce masu wannan aƙidan da aka kama, wallahi ba za su isa ba, duk sai mun cika wajen. Duka aƙidan mu kenan, duk wani ɗan Bauchi da ka sani aƙidarsa kenan. Kai su ma 'yan Tijjaniyan da suke faɗa sun san gaskiya ne, su ma sun yarda da ita, hasada ne da ƙiyayya da gaba. Don haka wallahi mu tsaya mu jure tsoron zagi, ko tsoron mai magana, ko tsoron mai zagi, ko tsoron mai habaici, ko tsoron cin mutunci, ko tsoron kamu, wallahi kar ya dame mu. Mu tsaya akan wannan addinin. Inda aka kama malaman mu kaf a kashe, wallahi addinin nan da ta ci gaba. Kuma ina kira ga ƙungiyar Fitiyanu, ƙungiyar Fitiyanu, ƙungiyar Fitiyanu, ina kira gare su su gane cewa wallahi ba kamu ba, in kisa aka yi wannan abin da ake faɗan sai mun faɗa. Idan kun kashe malam akwai 500,000 na malam.
Akwai millions na malam. Wallahi wannan kalman tauhidin sai an faɗa. Kar a bauta wa Inyasi, kar a bauta wa Tijjani, kar a bauta wa Gausu. Duk wani wanda kuke ganin abin bauta ne, wallahi ba za mu bauta masa ba. Wa Allah kaɗai za mu bauta. Don haka wannan ita ce aƙidar mu, a kanta muke, mun yarda da ita. Kuma waɗannan matasa da kuke ganin su, dama na muku albishir, insha Allah wata 6 ne mun danne su, mun murƙushe su, ba za ku ƙara jin ɗuriyansu a Bauchi ba. Malam Anas Taufik, kwantar da hankalinka. Alkanawi, kwantar da hankalinka. Wallahi mu mun san su, kuma mun san matsayin su, kuma za mu yi maganin su. Mu ma 'yan Bauchi ne. Wallahi mu 'yan Bauchi ne, kuma mu wayayyu ne, mu ba gardawa ba ne. Mun yi karatun boko, mun yi karatun addini, mu ba ƙolo ba ne. Wallahi tallahi waɗannan matasan idan ana cinye mutane da hujja, wallahi da mu cinye su, saboda wayewanmu da su ba iri ɗaya ba ne, sakafar ba iri ɗaya ba ce. Don haka ina mana nasiha mu ƙara dogewa, mu tsaya. Wallahi so muke bayan mu ƙannanmu su taso a ɗaura, bayan su a ɗaura, bayan su a ɗaura. Duk wanda yake tunanin zai taɓa malamin addini, wani abu ya faru ga addini, wala ba abin da zai faru. Wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi rusul afa in mata aw qutila inqalabtum ala aqabikum. Annabi Muhammadu ma ya mutu sallallahu alaihi wasallama, kuma an ci gaba da addini. Don haka waye idan ya mutu ko aka kama shi dai hana a kira tauhidi? Kun san su damuwansu yanzu an kama malami to Bauchi ai shiru, kar a ce bid'a, kar a ce shirka, kar a kira Inyasi, kar a kira Tijjani, a ja baki ai shiru. Wallahi sai mun faɗa, kuma ba gudu ba ja da baya. Kuma waɗannan yaran in Allah ya yarda ƙarshen ku ya zo, kuma ku jira ku ga ƙarshen su. Allah madaukakin sarki ya datar da mu. Abinda muka faɗa daidai Allah ba mu lada, kuskure da muka yi Allah ya yafe mana. Wannan tafiya ta matasan sunna Allah ka ƙara ɗaukaka ta, Allah ka ƙara ɗaukaka ta, Allah ka ƙara ɗaukaka ta. Duk wani tarnaɗi da matsala da zamu samu Allah ka mana maganinsa. Allah madaukakin sarki ka ƙara mana ikhlasi. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Amin. Amin.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Amala Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ji kan iyaye. A gurguje kafin Sheikh Muhammad Jamil ya zo ya fara dabdalewa baje koli ya yanka ya feɗe. Insha Allahu mutane sai a fara ƙoƙarin kikkimtsa gyara zama. Kafin nan cikin mintuna 5 insha Allahu Malam Auza'i Ahmad zai zo ya fara yi wa Malam sharar fage tukunna kafin Malam ya zo. A karamakallahu, bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين ولا عدوان إلا على الظالمين. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب بلسان عربي مبين. الحمد لله القائل: بل نقذف بالحق على الباطل فيدمغه فإذا هو زاهق ولكم الويل مما تصفون. سلام الله عليكم ورحمته وبركاته أهل التقى من أظنكم خالقين أن تحيوا كراما وتنسبوا. إذا ما الله أحيا سنته ودينه في دوم أسلودا وفي بوتشي وفي نيجيريا وفي إفريقية أيضا، فلا رده قاهرا غير الله.
ولا أحد عن المستوى الأرضي. ثم أما بعد، يا من له ستر علي جميل، هل لي إليك إذا اعتذرت قبول؟ أدينتني ورحمتني وسترتني كرما، فأنت لمن رجاك كفيل. وعصيت ثم رأيت عفوك واسعا، وعلي سترك دائما متحول. فلك المحامد والممادح في الثناء، يا من هو المقصود والمسؤول. ‘Yan uwa masu albarka, waɗanda suka haɗa iyaye da yayye da ‘yan uwa da abokai, ina gaida kowa bisa matsayi da falala da ɗaukaka da Allah ya yi mishi. Ina yi mana sallama mai ɗauke da aminci da rahama da albarka Allah shi tabbata a gare mu baki ɗaya, wacce shine assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na fara da sunan Allahu Jalla mai sammai, tunda duk malamai ne a gaba na, to ni me zan ce ko me zan faɗi? Zan faɗa kaɗai don na tunatar. Na san ba abin da zan faɗa da zai zama sabo ne. Ya malamai na, ni ina yi muku sallama, dan na sani sam ba ku ƙin amsawa, don kun yi imani da Allah shi kaɗai, kuma ni da suna ne nake farawa. Ƙaro salatullahi summa salamuhu a gare ku, ni kaina nake miƙowa. Ba yau ba, hakan nake duk yammaci a gare mu duni ni'ima ta zan saƙowa, mu wadata mu ta iyo cikinta a duniya, babu mai musun kabari ya zam sokewa, sannan koren kiyama walƙiya bisa kan siraɗi babu mai korewa. ‘Yan uwa masu albarka, abin da in ke son na ɗan yi mana bayani a kai shine ƙarya, ƙarya sunnan ɗan bid'a ne. Ƙarya, ƙarya sunnan ɗan bid'a ne. A Imamu Suyuti a cikin Alfiyashi yana cewa, "Wal wadi'una fil hadis li yufsida dinan wa ba'dun nasra ra'ayin qasada. Kaza takassubin. Na'am, wa qad rawa lil umara'i ma yuwafiqul hawa. Wa sharruhum sufiyatun qad wada'u muhtasibina al ajra fima yadda'u. Faqubilat rukunan lahumu, haka dai abana ulahumuhum." Yake cewa waɗanda aka samu suka yi ƙarya tun daga farkon unwanin da yake magana, ka sani hadisin ƙarya shine mafi sharrin hadisi da ake samu cikin hadisai. Duk wanda kaga yana hakaito waɗannan zantuttuka cikin littafinsa, to ka kiyaye wannan littafin, sai da bibiyan malami. Ka sani ba komai yasa aka yi ƙarerayi cikin hadisi ba, shine me wasu sun yi don su lalata addini. Kaza takassuban, akwai neman tuwo. Eh, akwai neman tuwo. Na'am. Wa qad rawa, wasu ma sun rawaito, lil umara'i ma yuwafiqul hawa, ga shugabanni da jagorori abin da zai dace da son zuciyansu. Kaga wa'innan innan wa sharruhum, mafi sharrin a cikin su, sufiyatun, su ne sufaye. Qad wada'u, sun yi ƙarerayi. Me suke tunani? Muhtasibina al-ajra fi ma yadda, suna tunanin za su samu lada cikin rayawa da suke a zukatansu, idda'insu. Don haka ‘yan uwa masu albarka, da kai ɗan uwa muridi mai albarka, na kira ka da haka ne saboda an ce ana tausasa lafazi ko? Amma mu ba mu ga haka cikin adabi ba. Iza anta akramtal karima malaktahu, wa in anta akramtal la'ina tamarrada. Idan ka samu nagartacce ka kyautata masa, ya kaga ka mallake shi. Amma idan ka samu ɗan banza irin Abul Fatahi, sai ka ga yana nuna ni na isa ne. ‘Yan uwa masu albarka, mun ka san Bauchi, wannan kwance-kwancen wuyan da lumshe-lumshen idanu ba zai kai ko ina ba. Wuta da wuta ake ture shi. Alquwwatu tudfa'u bi quwwatin ashaddin minha. Eh, wannan shine. Wada'un nada fi mawdi'is sayfi bil ula mudirrun, kaza wada'us sayfi fi mawdi'in nada. Gurin da ya kamata ka yi gogoriyo ka sa ƙarfi, in ka yi kyauta cutaswa ne, ba daidai ba ne hakan. Haka nan ko ka sanya ƙarfi gurin da ya kamata ka yi kyauta ba daidai ba ne. Wannan shine magana ta gaskiya. Don haka mafi sharrin waɗanda suka yi ƙarya cikin addini su ne waye? Sufaye.
'Yan uwa masu albarka, da kai muridi da inke magana da kai, don waɗannan kan ka ebe musu tsammani, neman tuwo ne. In kana tunanin akwai ran da za a ce ka bar zuwa ofis ɗinka ba a baka albashi kuma ba da taya kai ba, akwai wannan? Kana tunanin akwai ran za ka daina zuwa shagonka, kantinka da ka buɗe? Kana tunanin akwai ranar daina zuwa sana'arka? Don haka wannan haja ce, neman tuwo ne, ba za su daina ba, ba za su daina ba, ba za su daina ba. Da haka kai muridi da kai nake, don yi magana ne akan ababe na waƙi'i da suka faru. Na farko, na'am, ƙarerayi da suka yi ta sha'i'a wacce ta bayyana a duniya baki ɗaya shine me? Misali suka ce Makari shine shugaban limaman Abuja, ko shine ma limamin Abuja. Ina ga ko Inyasi inda zai je yi sallah a masallaci na Abuja, zai dawo da amsan cewa Makari ba shine limamin Abuja ba. Ba ƙarshen Tijjaniyan ba kenan? Eh. Ya ce menene ana ganin ga abin da ke ciki. Ba haka ba ne? Wannan gaskiya ne. Har na issue da kai na ƙarya, ɓaro-ɓaro ƙarya. Malam, ka ban minti 5 fa da ka turo a tukunna, akwai minti 5, ka ƙara 5 ɗin. Afuwan, da saura kaɗan da. Na'am. Ran da suka ce an kama dakta, ba haka ba ne? Ran yaushe ne? Juma'a. Ana gobe za a yi muƙabala da suka ce za a yi. A lokacin ka yi realizing a kwakwalwarka, ranar Juma'a an ƙara huɗu ba yaushe? At least 2 saura. A yi sallah zuwa yaushe? 2 da wani abu. Sannan ana yin tafsiri a ranar. Sannan kuma a same a wani ranar yana amsan baƙi, sai gashi an yaya ta cewa dakta me ya gudu, an taro shi a hanyar Jos. Wannan ba ƙarya ba ce? To muridi, idan mutum zai shirga maka wannan kantareriyar ƙarya da kana haskawa kana leƙowa za ka ganta, yaushe za ka ba shi amanar addininka? Magana ta Allah. With a logic, ka yi tunani. Larabcin nan ba jinta muke sosai ba, muna koya ne. Kai ma ba jinta kake yi ba. Mutanen nan sun maka ƙarya akan abun da kai da kanka ka gani ka san ƙarya ne. To ina kuma abun da baka san da su iya yin ƙaryan ba? Don haka hazarin, hazarin, hazarin. Wannan shimfiɗa kenan. A ‘yan uwa masu albarka, mu sani tauhidi shine babban abin da aka aiko annabawa da shi. Kuma babu wani wanda zai tsira a gobe kiyama face yana matsayin mai tauhidi. Illa man shahida bil haqqi wa hum ya'lamun. Ba wanda zai tsira a gobe kiyama face sai wanda ya shaida kalman shahadan nan da gaskiya, alhalin yana da mene? Iliminta, yana da saninta. ‘Yan uwa masu albarka, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, babu cikin halittun Allah wanda ya fi girma da ɗaukaka da komai cikin halittu fiye da shi. Babu. Amma ba Allah ba ne. Ba Allah ba ne. Lillahi haqqun la yakunu li ghairi, wa li abdihi haqqun huma haqqani. Allah yana da haƙƙi wanda waninsa ba zai iya shiga cikin wannan haƙƙin ba. Haka nan bayinsa annabawa da sauran nagartattun bayi suna da nasu haƙƙin, haƙƙoƙi ne guda biyu. Kar ka taɓa sanya waɗannan haƙƙoƙin su dawo guda ɗaya. Ya sa malaman hikima suke cewa menene? Fa innahu qad qasa qiyasan fasida man ja'ala al-babaini baban wahida. Haƙiƙa kayi ƙiyasi, kayi awo da ma'aunin kuskure. Matuƙar a ce ka auna awun ruwa da kuma awun dutse da ma'auni guda ɗaya. Ka ɗauki dutse ka sa shi a ma'aunin lita. Zai yiwu? Ba zai yiwu ba. A waɗannan mutane da suke ta ababen da suke yi, ‘yan uwa masu albarka, na rantse da girman Allah ba dan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam suke yi ba. Dalili na akan haka. Dalili na akan haka. A Sheikh Ja'far, afwan malam da Allah. Wallahi nan da mintuna kaɗan zan ƙare da iko Allah, kulasa kawai zan yi. Bai wuce cikin baitoci kawai ma ƙara maganganun ba. Sheikh Ja'far ya faɗi kwatankwacin abun da dakta ya faɗe ta. Haka ne?
An yi tashin hankali? Ba a yi ta ba. To mu ba da uzurin a lokacin babu midiya, amma an sako maganan ai kowa ya ji ta. Me yasa hankali bai tashi ba? Sabida ba a bi ɗango ɗango na waɗannan shaiɗanun ɗagutan ba. Shine magana. Malam Albani ya yi magana makamaciyar ta dakta. Me yasa ba a ɗago maganan ba? Ka ce lokacin ba midiya, amma da aka ɗago ta a midiya, me yasa ba a yi ca ba? Saboda ba a biyo wannan ɗangon ɗangon waɗannan shaiɗanun ba. Na rantse da girman Allah, inda za ka cire waɗannan shaiɗanun, a ce ba a neman taimakon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cikin abun da Allah ne kaɗai ke da iko, wallahi da ba za su ce komai ba. Yaƙinan nake gaya ma wannan, ba na da shakka ko na minti ɗaya a zuciyata. Ba na da shakka ko na minti ɗaya a zuciyata. Waɗannan shaɗanin da aka zo in ya si Tijjani wane ne, shine ishin, a nan ishin take. Ba ta littafi ne, tana littafi. Gashi nan suna cewa wasulu jami'il masikina bi habliya da sauransu da sauransu. Malamai dai duk sun yi karatu. Da haka yan uwa masu albarka, ina ba ma kaina shawari da sauran yan uwa ɗalibai, bid'a ba ta da gurbi a cikin garin Bauchi. Sai dai kowa ya kamata ya zan jakada ne. Ma'ana, ko ina kake, iliminka yana tare da kai. Mutum yana faro zai yi wata ƙarya, ka kwanɗare shi, ka kwalfe shi da hujja. Ɗazun can muna kasuwa, wani mutumin kawai wai zo, wane ne wane ne, maganan ɗan gidan mai ƙaramin kuka ba haka take ba. Na ce ina? Na ce ƙarya ne. Wane ne wane ne? Na ce kana da littafin diwani? Ya ce a. Na ce to baitin da ya karanto na asalin na haddace ta, wanda kuma yake ishara zuwa ga kanta na santa. Na farko mu kula da jahilcin da yi. Sadarin baiti ya ɗauko ya sake juna ta da wani sadarin baiti, ba haka ba ne? Daga farko farkon diwanin, na'am, daga farko farkon diwanin menene muke cewa yi menene ta'alabil haqu fa huwa munakkarun. Sai ya sake zuwa kuma sadarin wata baiti abin sai ya ce menene fama waladar rahmanu fa huwa ubaiduhu. Tana sadari can, ka sake ɗauko ta sadarin nan daban. Da haka waɗannan jahilai ne masu lasisi. Na rantse da Allah ban da shirin zuwa wannan guri. Malam ne ya kira ni ya ce mun akwai muhadara. Na rantse da Allah inda na san da shirin wannan muƙabalar, ayi muhadarar, da saƙon da za ku je uwa na daban ne. Wannan taɓa kalashe ne. Har rashin kunyan da ya cewa bai san Sheikh Dr. Jamil ba, mu za mu gaya masa ya san shi, za mu ba shi ita a rubuce, za mu ba shi ita a saurari, ya saurara ya ji zai iya tuna murya shi ko ba zai iya tunawa ba. In ba zai iya ba kuma mun he mu yi rantsuwa Allah ya tsine wa makaryaci. Abin da yake so yan uwa in ƙara tuna mana, al'ilmu ma hawa sadar. Yan uwa dukkaninmu matasa ne. Wallahi juhudi da su Malam Kabir suka yi da su Man Jamil suka rayar da mu a matsayin yaran Islamiyya da hadda da mazauna unguwanni. ‘Yan uwa, mu yi bazalin juhudi iyayenmu, duk da akwai ajiyan Allah, akwai wanda ba ka iya cin musu, amma ka yi iyayenka, ka yi iyayenka. Ina tunawa da wani mai hikima bayan ya sai da wani littafinsa Aljamhara fil Luga, yake kawo su baitoci na hikima, yana cewa mene? Anastu biha ba'da 20 haulan wa bi'taha faqad tala wajdi ba'daha wa hanini wa ma kana zanni annani sa'ubi'uha walau kalladatni fi sujuni diyuni walakin lida'fin wa iftiqarin wa sibyatin sigadun alaihim tastahillu shu'uni laqad tukhrijul hajati ya umma malikin kara'ima min rabbin bihinna danini. Littafi ne fa ya rayu ta shekara 20 yana nazarinta, amma a lokacin da ya sai da littafin yana bakin ciki.
'Yan uwa, yawancinmu 'yan cikin gari ne. Jahun ba mu da tarihin biɗa, da haka kowa gidansa akwai littattafan da ya gada. Me kake yi da su? Kallo, ado, ko ka jefa su cikin durowa, ko ka sa su ƙasan gado? Ka ɗauko su ka kaɗe musu ƙura, ka kaɗe musu ƙura, ka kaɗe musu ƙura. ‘Yan uwa masu albarka, a maganan nawa nayi nan nayi can, bai wuci dai ni shawarwari ne nake bayarwa ga ni kaina da sauran ‘yan uwa ba, sannan kuma da isar da saƙo. Anal awana ya ikwatana an na'khuz tariqana ila Allah, wa laysa ala aidina isaba wala fi qalbina gishawa, wa an nakunu ahibbatan wa du'atan wuda'a akiyaman ala darbil jarih, kun ala qalbi rajulin wahid, wathiqu silatakum billah wa bi anfusikum wa bil umma. Akiyaman ala darbil jarih, tanaqab al amada, atabki tabki fil abrar, wanzur ma allazi fuqida, atabki al ala wal ahwala wal amwala wal walada, atabki fawqaha adada, atabki fawqaha madada. Ta'ala wa qalla kullu khudatin quddillahi mu'tamida. Ta'ala nu'akkidu al-iman birrahman muddayda. Ta'ala nutahhiru ad-dunya wa nad'u al-wahid al-ahada. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na'am, wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Malam Auza'i, Allah ya saka da mafificin alkhairi. A ɗan gurguje, duk da cewa minti 5 ɗin ya yi sau uku ne, amma dai alhamdulillah malam ya isar da saƙonni waɗanda alhamdulillahi saƙonni ne masu matuƙar mahimmanci. Ok, Malam Ismail. Ok, kai tukunna. Tom, a yanzu kusan ana iya ce lokaci ya tafi, amma kuma lakca zai fara. Kusan gaba ɗaya malaman da suka gabata kusan ana iya ce sun yi sharan fage ne ma wato abubuwan da wato baje koli da malam zai yi a nan insha Allahu yanzu. Da fatan Allah ya datar da mu, Allah ya ƙara mana sabati. A karamakallahu, bismillah.
Na'am. A'udhu billahi as-sami'il alim min ash-shaytanir rajim. Alhamdulillahi wahada, wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da, nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, wa man da'a bi da'watihi wa sanna bi sunnati ila yawmiddin. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. وبعد، أحييكم بتحية الإسلامية المباركة الآترة، وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkan mu da yammaci na wannan rana na Laraba a wannan masallaci mai albarka, Masjidu Abu Walid da ke sabuwar anguwan Domi S Loda, domin gabatar da lakca na mai taken goron sallah na tafiyan matasan sunna da ikon Allah. A cikin ikon Allah, alhamdulillahi, matasa da yawa, malamai sun gabatar da karatu. Iyaka zan ɗan yi shimfiɗa ne kaɗan cikin abubuwan da muka saba yin karatu a kansu a duk lokacin da aka zo za a yi lakca ɗin. Karatunmu na yau, mai taken nadaman wanda ya zagi manzon Allah. Nadaman ka zai amfane ka? Wannan shine harshe na farko da karatun za ta ɗauka. Harshe na biyu, daruriyatu shi'riya a mahanga na abin da ya shafi malaman arud da kuma mahanga irin na abin da ya shafi malamai mu'asirun. Idan lokaci ya kai mu, in babu lokaci, abin da ya samu shi za mu karanta. Allah ya mana ja gaba. Batu na gaba shine, da cewa yau ban so in yi ma kwankwasa ba, yau kawai na so ne mu zuba karatun kawai. To amma ina iya tunawa Abu Fasadin, tunda na san ba mamaki yana kallo, yana zaune yana kallo. Kana iya tuna wanda ya sauka yanzu? Kana iya tuna shi? In ka ce baka san ne ba, ka tuna wanda ya sauka yanzu? To suna ɗaya daga cikin product ɗin da muka shirya su, wa'anda insha Allahu ta'ala da muke ce maka kai baka kai mu zauna da kai ba, amma muna da tsaranka.
Yawa. Tambayi na jaja wa ya sa shi fitsari a wandonsa, zai gaya maka. To yana makaranta kuma zai shigo, akwai irinsu da yawa wa'yanda in ka ji harshensu a larabci sai ka yi fitsari a wandonka. In ka tambayi na jaja zai gaya maka. Allah ya sa mu dace. Hukuncin wanda ya yi nadama bayan zagin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, me hukuncin sa shari'ar musulunci? A wancan ranar mun fara karatu dangane da abin da ya shafi wannan, so zan takaita karatun saboda abubuwan yana da yawa. An yi tambaya kamar yadda ranar muka fara karantawa a cikin Almanahi Allafziya na babban malami a Shekul Allama Muhammad bin Salih Al-Usaimin, yake cewa ya yi magana, yake cewa mai tambaya ya ce, walakin hal yaskutu alai anhul qatlu? Idan aka samu mutum ya zagi manzon Allah ko ya ci mutuncin manzon Allah, daga baya sai ya zo ya yi tarajo, ya fito gidan TV aka haska shi akan cewa lallai ya yadda ya yi laifi, amma ya yi me? Ya yi kuskure, yana ba da haƙuri wa al'umman musulmi. Kaga ya tabbata ya yi kenan. Me hukuncinsa? Ya ce aljawabu ala hadha fihi tafsilun, bayani akan wannan akwai fayyacaccen magana. Shine in kana allazi sabbar rasul sallallahu alaihi wa sallama sabbahu wa huwa kafirun, idan ya kasance wanda ya zagi manzon Allah nan ya zage shi a lokacin na kafiri ne, lam yuslim ba'du, bai musulunta ba, fa innahu la yuqtalu li umumi qawlihi ta'ala, ba za a kashe shi ba saboda faɗin manzon Allah, saboda faɗin Allah madaukakin sarki, qul lil ladina kafaru iyan yantahu yaghfara lahum ma qad salaf. Ka faɗa ma wa'anda suka kafirce cewa idan suka tuba Allah ya yafe musu dukkanin abin da ya gabata. Sai ya ce amma idza kana alladhi sabba ar-rasul sallallahu alaihi wasallam muslima, in aka samu wanda ya zagi manzon Allah musulmi ne, wartadda bi sababi sabbihi ar-rasul sallallahu alaihi wasallam, sai ridda sakamakon zagin manzon Allah da yayi, fa innal qawla ar-rajih alladhi ikhtarahu shaykh al-islam Ibn Taymiyyah rahmatullahi ta'ala lahu annahu yuqtalu ma'a qabuli tawbatihi. Abinda Shaykhul Islam ya tafi akai shine za a kashe shi amma kuma za a karɓi taubansa. Hakkin kashe shi na hannun wa? Hukuma. Akhdan bi sa'arir rasuli sallallahu alaihi wa sallama, domin a yi riko da mene? Da mutuncin, kare mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Fa in qala qa'ilun, idan mai magana ya ce innahu qad wujida unasun sabbur rasul sallallahu alaihi wa sallama qabla taubatihim, an samu mutane da yawa ai sun zagi manzon Allah bayan sun tuba, walam yaktulhum, ko manzon Allah bai kashe su ba. Kulna, sai mu ce maka amsan shine na'am, eh, haza sahihun, hakan daidai ne, lakinnal qawla fil qawli liman, sai dai wanda ya faɗi wannan maganan na zagin manzon Allah ga amsansa. Lirrasuli sallallahu alaihi wasallam iza afa anhum fi hayati fal haqqu lahu. Idan manzon Allah ka zage shi yana raye sai ya yafe maka, to wannan hakkinsa ne. In sha'a qatalahum, in ya so yana da daman ya iya ba da umarni sai a kashe mutum. Wa in sha'a lam yaktuluhum, idan kuma bai so ba sai ya barka. Wannan hakkin manzon Allah ne, yana raye a lokacin. Lakin ba'da mautihi, amma ka gane cewa bayan rasuwar manzon Allah, la nastati'u ma'rifata in kana ar-rasul say'afu anhu am la. Bayan manzon Allah ya rasu ba za mu iya gane cewa manzon Allah ya yafe maka ko bai yafe maka ba, wannan ba mu da masaniya akai. Sai ya ce fa idza kanu mustahiqina lil qatl bi sababi sabbihim ar-rasul sallallahu alaihi wasallam wa huwa aqun adamiyyun wa lam na'lam annahu afa anhum fa innal wajiba qatluhum. Idan ya kasance saboda ka zagi manzon Allah hakki ne na dan adam, shi kuma hakkin dan adam dole ne a bi kadi a kansa, ba kamar hakkin Allah ba ne, to ya zama wajibi kenan a shi a yanke ma mutum hukuncin kisa a kansa. Thumma inna fi qatlihim maslaha, a cikin kisan wanda ya zagi manzon Allah akwai maslaha, wa huwa kaffu alsulati gairihim an sabbi rasul, za a sa wasu wanda ba shi ba su kame harshen su akan zagin manzon Allah. Amma hum faqad qabila Allahu tawbatahum idza kanat tawbatuhum nasuhan wa amara wa amruhum ila Allah, wa idza lam yuqtalu al-yawma matu gadan. Amma wa'anda suka riga su Allah madaukakin sarki ya sa suka tuba a wancan lokacin, in sun yi tuba ta watan nasuha Allah ya karɓa, idan kuma ba su tuba ba to na lamarin su na wajen Allah. Allah ya karɓi tuban ko bai karɓa ba wannan na wajen Allah, amma dai manzon Allah ya ba su lokacin na rayi. Wa yara ba'dul ulama, wasu daga cikin malamai suna ganin cewa iza taba fala tuqbalu tawbatuhu, idan mutum ya tuba ba za a karɓi tubansa ba gaba ɗaya, wa yuqtalu kafiran, zai mutu ne na kafiri. To saboda haka wannan shine maganar da suka faɗa. Batu na gaba suka ce Wala'allakum tata'ajjabuna fataquluna ayyuhuma a'zam, sabbullah am sabbur rasul sallallahu alaihi wa sallam. Da yiwar halawa mutum ya fara tunani, me yafi girma, zagin Allah ko zagin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam? Wal jawabu, sai ce sabbullahi a'zamu bila ishkalin. Zagin Allah shi yafi girma, babu kokonto akan haka. Idan amma falimadha iza taba man sabba Allah qabilna tawbatahu? Me yasa idan mutum ya zagi Allah sai ya tuba, sai mu karɓi tubansa, walam naqtuluhu, sannan ba za mu kashe shi ba? Wa idza taba man sabba ar-rasul qabilna tawbatahu wa qatalnahu. Amma idan mutum ya zagi manzon Allah sai mu karɓi tuban, kuma sai a yanke masa hukuncin kisa. Me yasa haka? Sai ya ce aljawabu, amsa shine, li'anna man sabba Allah wa taba, wanda ya zagi Allah ya tuba, taba Allahu alaihi, Allah ya fi masa, Allah ya fi masa yawa, saboda shi Allah madaukakin sarki wa rahmati wasi'at kulla shay ne. Wa qad akhbara Allah ta'ala an nafsihi, Allah ya ba da labari akan haka, ya ce: qul ya ibadiyal ladina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a innahu huwal ghafurur rahim. Sai ya ce fa nahnu na'lamu anna Allah ta'ala qad afa anhu, mun riga mun san Allah ya yafe masa, bi taubati, wajen tubansa, ala man sabba Allah, akan wanda ya zagi Allah. Amma man sabbar rasul, amma duk wanda ya zagi manzon Allah, fala na'lamu anna ar-rasula afa anhu, ba za mu iya gane cewa manzon Allah ya yafe masa. Wa hina izin ya ta'ayyanu qatluhu, saboda haka a lokacin ne yake zama wajibi dole a yanke masa hukuncin kisa. Haza wajhul farqi bainahuma, wannan shine bambancin da ke tsakaninsu. Wa zahaba ba'dul ulama, wasu daga cikin malamai sun tafi ila anna man sabba rasula aw rasulahu, man sabba Allah aw sabba rasulahu summa taba qubilat tawbatuhu wa lam yuqtal. Amma wasu daga cikin malamai suna ganin cewa idan ya tuba za a karɓi tubansa, sannan kuma bayan haka ba za a wato ainihin kashe shi ba. Wannan shine maganganun da shi Imamu Usaimin rahmatullahi ta'ala lahu yayi. Ibnu Taymiyya a cikin littafinsa na Asarimul Maslul ala Shatimir Rasul, zararriyan takwabi akan wanda ya zagi wa, wanda ya zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya faɗi wani magana mai kyau da ya faɗa a nan. Sai ya ce mutum ne ya zo ya zagi manzon Allah, daga baya sai ya zo kuma yana ƙoƙarin ya yi tarajo. Ya ce alfarqu baina sabbin rasul wa ƙazafi gairihi, bambancin da ke tsakanin ka zagi mutum ya zagi manzon Allah ko kuma ya yi ƙazafi ma waninsa. Fa naqulu, za mu ce aljawabu min salasati aujuhin, akwai amsa akan fuska guda uku. Fuska na farko, ahaduha anna lam naj'al sabbar nabiyya sallallahu alaihi wasallam wa qazfuhu fi hadd al-qazfi alladhi la yustawfa hatta yatlubuhu al-mustahiq, fa inna dhaka innama huwa idha ulima bihi, wa innama huwa min babi sabbi wash-shatmi alladhi ya'lamu annahu haramun batilun. Idan mutum ya yi zagi manzon Allah ko ya masa kazafi, ya riga ya san wannan haramun ne a shari'ar musulunci. Manzon Allah in ka ci zarafinsa ko ka zage shi, hukuncin shine a kama ka a hukunta ka. Ya ce to saboda haka wa qad ta'azzara ilmul masbubi bihi, kama law rama rajulun ba'd al-a'yan al-umma bil kufri aw al-kadhibi aw shahadatu zuri aw sabbahu sabban sarihan, fa inna la na'lamu mukhalifan fi anna hadha ar-rajul yu'aqabu ala dhalika kama yu'aqabu ala ma yantahiku min al-marahimi maharimi intisaran li dhalika ar-rajul al-karim fi al-umma. Masalan aka samu mutum ne ya zo ya ci mutuncin wani mutum mai karamci a cikin al'umma, ya zage shi, dole ne a shari'a, shari'a za ta bi kadin hakkin wannan mutumin domin ta kwata masa. To haka kuma idan mutum ya ci mutuncin manzon Allah, manzon sallama yana da magoya baya a da da yanzu. A yanzu idan mutum ya rasu, yanzu kai ƙara dan an zage shi, ko constitution na Najeriya ba za ta kalle ka ba. Ina tsammanin haka ne ko malam? Inda na raye sai a ce me shi zai tsaya ya kai yayi me ya kare hakkinsa. To kaga wannan kenan. To ko a shari'a musulunci ba za a kalli wannan ba, saboda ya riga ya mutu ai. To amma sai aka samu ka zo ka zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma yana da magoya baya bila adadin, wanda imani da shi ke tabbatar da cewa ka zama cikakken musulmi. Daga baya sai ka zo kai tarajo, ka ba da haƙuri akan cewa a yi haƙuri, sai aka ji jama'an sun yi haƙurin. To amma yaya za a yi shi wanda ka ci mutuncinsa, ka ɓata sunansa a mene a cikin mutane, su yaya za a yi? Ballantana ma mu ba mu haƙura ba. Yawa.
Ka zo ne ka ba da haƙuri, to mu ba mu haƙura ba. Yawa, wannan shine saboda ana magana ne akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yawa, ai shi yasa shi Abu Jahalin ɗin lokacin da ya ce in ana magana akan manzon Allah, Albanin me, Jafarun me, haka ya faɗa in ana magana akan manzon Allah. To mu kuma yanzu da muke ma magana akan cewa an zagi manzon Allah, an kankanta sha'aninsa. Yawa, maganganu masu girma, ka kankanta sha'anin manzon Allah. Bayan nan ka ce shi manzon Allah an san shi, ta sanadinsa aka san wa, amma kuma shi ba a san shi ba. Yawa, kai ne muka ce maka kai ne baka san manzon Allah ba, mu mun san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kai yalla da kafurai, kafurai Qur'ani ya ce sun san shi, amma kai ka ce ba san shi ba. Ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum. Qur'ani ya ce su sun san shi fiye da yanda suka san wa ‘'ya'yansu. Kai ka zo ka ce mana ba a san shi ba. Yawa, ka gani? To da kai da kafiran wancan lokacin, waye fi wani ƙarfin kafirci? Maloho. Yawa, shi yasa ta tabbata kai malohon ne. Yawa, Allah ya sa mu wanye lafiya. To don haka Ibnu Taymiyya yake cewa to dole a nan za a ɗauki mataki. Fuska na biyu, anna sabbahu sabba li jami'i ummatihi. Ka gane cewa zagin manzon Allah fa kaman zagin al'umma ne, duk wani musulmi na duniya kaman ka zage shi ne. Maloho, ka dinga fahimtar abun, ba fa jihar Bauchi ake magana ba. Anna sabbar rasul sabban li jami'i ummatihi. In ka zagi manzon Allah, ka zagi duk al'ummansa ne. Yanzu alal akalli ana magana mutum biliyan nawa suke musulmai a duniya? Population na 2020, musulman duniya ana magana kusan 2 billion point 500 million ne ko ake. To yanzu mutum biliyan 2 da miliyan 500 suke neman hakkinsu a kanka, banda aljanu, zallan mutane kawai. Sai kawai ka zo ka ce mana kawai dan ka fito ka zo ka kayi magana na minti 15, shikenan kawai maganan ta sha. La, kalla thumma kalla. Ya kamata ka san wannan. Wa ta'anun fi dinihim, sannan kankanta sha'anin manzo Allah da kai nan suka ne akan addinin musulunci, laifinka na gaba. Wa huwa sabbun talhaquhum bihim gadaba. Ka gane cewa kankanta sha'anin manzo Allah da kai aibi ne kake jingina wa manzon Allah. Wa arun, sannan kuma kaskantar da manzon Allah ne. Bi khilafi sabbil jama'atil kathira bi zina, sabanin ka zargi mutane da yawa da zina. Fa innahu ya'lamu kadhbu fa'ilihi, za a iya gane cewa ƙaryan wanda ya aikata. Yanzu mutane ne da yawa kace mazinata ne, sai aka zo aka yi bincike, sai aka samu babu, baka da lokacin da ka gani suna yi, sannan kuma babu wanda ciki ya bayyana a jikinta. Kaga ƙaryanka ya bayyana fili. To amma yanzu aibanta manzon Allah da kai da ƙanƙanci, shi kuma fa wa hadha yuqi'u fi ba'd an-nufusi raiban, wannan ƙanƙancin zai sanya mene? Shakka a zuciyan wasu, musamman wanda yake da sha'awar shiga musulunci bai shiga ba. Wa idza kana qad aza jami'il muslimina aza wa idza kana qad aza jami'ul mu'minin adhan yujibu al-qatl. To saboda haka ka gane, idan har hukuncin a musulunci in ka cutar da dukkanin musulmai, to ya zama wajibi a mene? A kashe ka, a kashe ka. Kuma wannan fatawan shine fatawan da Madatai ya bayar. Wannan fatawan ita ce fatawan da Makari ya bayar, shine fatawan da Dr. Jabir ya bayar. Yawa, wannan fatawan ita ce fatawan da Baba Impossible ya bayar. Ina suke yau? Yawa, Allah ya sawaki. Wa huwa haqqun tajibu alaihim almutalaba min haythu alaihim iqamatu din. Wannan hakki ne wanda dole sai an neme ta, shi yasa aka shigar da karanka, hukuma ta ɗauki mataki a kanka. Wannan shine wajaba alaihim iqamatu dini, da shine tsayuwan addini da daidaita. Fa yakunu shabihan bi qazfil mayyit alladhi fihi qadahun fi nasabil hayyi idza talaba fihi, wa zaka yata'ayyanu iqamatuhu. Dan haka suka ce wannan halin zai sa dolan dole sai an tsaya an nemi hakki akai a hukunta ka, sai an hukunta ka. Amma mun faɗa, hukunta ka baya hannunmu, Hukunta ka na hannun hukuma. Yawwa, saboda Lajnatu Da'ima, ko ɗazu da rana akwai program da muka yi a Dabo TV, nake faɗa akan cewa Lajnatu Da'ima sun ba da fatawa a fatawansu na 139,000 da wasu abubuwa. Sun faɗa akan cewa hukuncinka a shari'ar musulunci, kai da ka ji an zagi manzon Allah ka yi shiru, ko kake neman ka kare abun, to hukuncinka shine hukuncinka kai ma kafiri ne, arne ne kai. Yawwa, in ka yadda da abin da yake kai, ka yadda za ka zo ka bashi kariya, to kai ma kafiri ne. Yawwa, amma yanzu sai ka ji labari, da ka ji abun sai ranka ya ɓaci, amma ka riga ka san kai ba hukuma ba ne, ba za ka iya ɗaukan mataki a kai ba, sai ka yi addu'a Allah ya shirye shi, in ya tuba a tsayar masa da mene? Da hukunci a kansa. To ka wofanta daga kafirci. Amma in ba haka ba, hukuncin wannan zindiƙin shine a kanka. Yawwa, kuma wajibi ne bittifaƙil ulama, dole ka tsaya iya ikon abin da kake da shi za ka yi. Abin da muke da ni, abin da za mu iya na iko shine muke a yanzu, mu isar da saƙon. Wanda yake da dama ne ya isar da saƙon da kuɗinsa zai yi, wanda yake da dama ya isar da saƙon da ofis ɗinsa zai isar, wanda yake da daman ya isar da saƙon akan lalle sai sun kawo Nasiru Ado Musa Tafawa Balewa, sai an kawo shi gaban hukuma, sai an kawo shi. Abin da ya faɗa ba mafita a kai, ya ayyana ne, ya sake tabbatarwa, ya tahaddas bi kulli jara'a wa bi kulli taqrir, yana tabbatarwa, yana yin magana. Yawwa, bi kulli safaha wa bi kulli hamaka again. To kaga dole ne a yi magana ta gaskiya. Don haka sifa na uku mun riga mun sani, alwajhu salis shine annan nabiyya la yuras fala yasihhu an yuqal. Saboda haka manzo Allah sallama, in manzo Allah sallama mun riga mun sani abin da ya bari ba a gada, abin da ya bari na wane ne? Na al'umma ne. To saboda haka, haka ma inna haqqa arduhu yahtassu bihi ahl baitihi duna ghairihim, kama anna malahu la yahtassu bihi ahla baitihi duna ghairihim, bal aula li anna ta'alluqa haqq al-umma bi ardin a'zamu min ta'alluqi haqqihim bi malihi, wa hina idhin fa yajibu mutalabatu bi istifai haqqihi ala kulli muslimin. Kamar yadda muka sani, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam duk abin da ya bari na maga na wane ne? Na al'umman musulmi ne, ba a cin gadonsa. To haka kuma idan aka ci mutuncinsa, yanzu duk abin da ya bari wa al'umman aka bari, wa al'umman musulmi aka bari gaba ɗayan mu. To hakan an ci mutuncinsa, kare hakkin mutuncinsa yana hannun waye? Al'umman musulmi ne gaba ɗaya. Ina fata an fahimta. To saboda haka kare hakkin manzon Allah ba kare hakkin ba yana tsaye akan wani malami ba ne. Duk al'umman musulmi sun shiga ciki, kuma kowa zai yi ne gwargwadon abin da mene yake da shi. A shagonka zaka kare hakkin manzon Allah, a ofis ɗinka, a ma'aikatarku, da kakinka, da kuma abin da ya shafi wato ainihin abin da ka mallaka, dukkaninsa sai ka fito. Lalle ka ga wajibi ne sai an tsayar da adalci, a hukunta wannan yaron ya faɗi baƙar magana akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka bai san hakkin manzon Allah ba, bai san hakkin manzon Allah ba, saboda tsabar rashin adalci, saboda tsaban baku da kunya, cewa kuke wai da ko sunan manzon Allah ka kira wai sai ranmu ya ɓaci. Haka kuke faɗa. Yawwa, saboda tsaban cin amana. Kuma kun riga kun san su waye masu son manzon Allah na gaskiya, ku kun sani. Wallahi kun sani. Yawwa, shi yasa bari mu karanta muku waye manzon Allah ku ji, dan mu karanta shi muke a littafi yadda ya faɗa. Wata rana yana tare da sahabbansa ya ce musu, "Ayyun nasi a'jabakum imana?" Cikin sahabbai ya ce musu, duk cikin mutane wa yafi burge ku wajen imani? A cikin muminai wa yafi burge ku cikin imani? Kalu, suka ce al mala'ika, suka ce mala'iku. Kala, ya ce, "Fa kaifa la yu'minuna wa hum inda rabbihim?" Ta yaya mala'iku ba za su yi imani ba suna tare da Allah? Kala sai ya ce, sai suka ce to al anbiya, annabawa. Kala sai ya ce, "Fa kaifa la yu'minuna wal wahyu yanzilu ilaihim?" Ga wahayi na sauka kan annabawa, me yasa ba za su yi imani ba? Kalu, sai suka ce to fa nahanu, mu sahabbanka. Kala sai ya ce, "Fa kaifa la tu'minuna wa antum baina azhuri?" Ta yaya ba za ku yi imani ba, gashi na karanta muku ayoyi da hadisai? Suka ce to mun baka wuka da nama ya Rasulullah. Kala sai ya ce, "Hum qaumun, wasu mutane ne, yaji'una min ba'di, da su zo bayana, ba su ganni ba, ban gansu ba, yajiduna suhufan, da su samu wasu takaddu, fa yaqra'una bima bihi, sai su karanta abin da ke ɗauke da shi wannan takaddun." Su waye? Mu ne. Wa yu'minuna bihi, sai su yi imani da shi. Wata ruwayan ta zo ta fa yaqra'una bima fihi, sai su karanta abin da ke cikinsa.
Cikin littafin, in kaga an sa littafi tun daga farko an gama, da ka ga a masallacin suwaye? Ahlus sunna. In kaga an sa mustalahul hadis, a masallacin suwaye? In kaga an sa hadisi, a masallacin suwaye? Suwa suke karanta Sahihul Bukhari, Sahihul Jami? Suwa suke karanta Ibnu Majah? Suwa suke karanta Tirmizi? Suwa suke karanta Nasa'i? Suwa suke karanta Abu Daud? Dukkanin su suwaye? Tafsiri ayi na maza, ayi na mata, ayi na safe, ayi na yamma, ayi na dare, suwa suke yi? Dan baka da kunya sai ka kalli mutane ka ce wai makiya manzon Allah. Waye manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daga cikin mu'jizozinsa, wannan littafi ne wanda Dr. Mustapha Murad ya rubuta shi mai suna Mu'jizatin Rasuli sallallahu alaihi wasallam, mu'jizozi guda 1000 na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Daga ciki ya kawo, daga cikin mu'jizan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, manzon Allah ya kasance fitsari ne nashi ma ya zuba a cikin rijiya, amma rijiyan ta zamo in aka sha ruwan ta falillahi alhamdu warakewa ake yi. In ba manzon Allah ba, waye ya isa a masa wannan? Ka duba mu'jiza na 361, ya ce baulun nabi sallallahu alaihi wasallam, fitsarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yasiru bi'iran azba, ya wayi gari fitsarin ya zamo tamkar ruwa wanda yake na rijiya mai daɗi, ya fi suwan wata daɗi. Wannan sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Anas bin Malik ya rawaito hadisi, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance, ya ce kana Rasul sallallahu alaihi wasallam yusalli, manzon Allah ya kasance yana sallah, fa yutilul qiyam, sai ya tsawaita tsayuwa a cikin sallan. Wa inna nabiyya sallallahu alaihi wasallama bala fi bi'irin fi darihi, ya ce manzo Allah sallama yayi an zuba fitsarinsa a cikin wani rijiya a cikin gida. Kala ya ce falam yakun fil madinati bi'irun a'zamu minha, sai da aka wayi gari kaf garin Madina babu rijiyan da ta kai wannan rijiyan daɗi, saboda fitsarin manzon Allah da ya zuba a ciki. Duk Madina sai da aka wayi gari babu mene, babu rijiyan da ta kai ta daɗi. Wannan ya ce wa kanu idha hadaru ista'adhaba lahum minha, sun kasance idan aka yi baki sai a zo a tarere su da wannan ruwan. Wa kanat tusamma fil jahiliya al burud, uzkur a azkur huna. Ba ta da lafiya ne, manzo Allah sallama ya fi tsari sai ta ɗauka ta sha, radiyallahu anha. Wa qad zaba min ulama ila taharati fadalatin nabi sallallahu alaihi wa sallam. Yace hakika malamai da yawa sun tafi akan cewa lallai bayan gidan manzon Allah da fitsarinsa gaba ɗaya duka masu tsarki ne. Wannan fa shine manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Sannan kuma ka zo ka ce mutumin da fitsarinsa Allah maɗaukakin sarki ya sa ya zamto waraka a wajen mutane, fitsarinsa fa ya zama waraka a wajen mutane, sannan ka ce za ka zage shi kuma ka zauna lafiya? Baka isa ba. Yawa, kar ka yi tsammanin zai tafi haba'an mansura, wannan ba zai yiwu ba. Da ikon Allah sai an ɗauki mataki a kanka, kuma muna kira da babban murya a ɗauki mataki a kanka. Yana cikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam darajansa, takallama himar, jaki ya zo yayi magana da manzon Allah. Jaki da ka sani, kai yanzu ka ji jaki a angonku yayi magana, sai dai a nemi lungun da za a same ka. Amma jaki yayi magana da manzon Allah. Kai, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam saboda darajarsa da mujizansa, abinci aka kawo suka zauna suna ci tare da wani sahabi, sai gashi abincin yana hira wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, yana tasbihi. Wannan sahabin ya sunkuya ya ji fa tabbas shinkafa da wake na magana. Malam, in ba manzon Allah ba, waye zai ji magana shinkafa da wake ya zauna? Yace Mu'az bin Jabal ya ce yake cewa atan nabiyya sallallahu alaihi wasallama wa huwa bi Khaybar. Yace na zo wa manzo Allah sallama yana Khaybar. Atan nabiyya kai sallallahu alaihi wasallama wa huwa bi Khaybar, an zo wa manzon Allah yana Khaybar, himarun asud, aka zo masa da wani baki, da wani jaki. Fa waqafa baina yadayhi, sai ya tsaya a gaban wannan jakin. Fa kale ce masa man anta, waye kai? Manzo Allah ya tambayi jakin. Fa kala, sai jakin ya ce Amru bin Fulan, ni ne Amru bin Fulan. Kunna sab'atu ikhwa, ya ce mun kasance mu bakwai ne yan uwan juna. Kulluna rakibnal anbiya, dukkaninmu kowane annabi yakan hau kanmu. Wa ana asgaru hum, ni ne ƙaramin cikin su. Wa kuntu laka, kuma ni na kasance na ba da kyautan kaina wa kai. Fa mallaka ni rajulun minal yahud, sai wani daga cikin Yahudawa ya saye ni.
Fa kuntu iza zakartuka kabautu bihi. Na kasance ya saye ni ya kai ni gida yana hawana, amma duk lokacin da na tuna kana raye, wallahi sai na kifar da shi a ranar, sai na yi tutsu ya faɗo. In ji jaki yake faɗa wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Fa yuji'ni darban, ya ce sai wannan mutumin ya tashi ya dinga duka na har sai na fahimci na bugu, amma bai fahimci cewa me na ba, ni ina yadda shi ne saboda bai cancanci hawa na ba, asali na an tanade ne mawaye wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Yace fa qala annabi sallallahu alaihi wasallama, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce masa fa anta ya'fur, ya ce masa kada ka damu, baka da bakin ciki. To saboda haka yana cikin mu'jizan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, jaki yayi magana da shi. Kaga kai a yau idan jaki yayi magana da kai, ya maka magana, ina ga ai sai a hankali, ko ba haka ba malam? Wannan kenan. Yana cikin abin da ya shafi wato ainihin mu'jizan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama wanda za mu karanta again, shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallama an faɗi siffofinsa a Attaura, waɗanda suke ba musulmai ba ma sun san shi, amma kai ka zo ka ce wai ta sanadinsa aka san wa, amma shi ba a san shi ba. Muka ce maka kai ne dai baka san shi ba, amma dai mu mun san shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mun san shi mu. Da haka yana cikin alamomi da aka faɗa, duk da cewa abubuwan an kawo su da yawa, suna da yawan gaske, amma dai bari in takaita mu dan faɗi dan kaɗan saboda ina son yi magana akan lurata sha'iriya, dare ya fara yi. Abdullahi bin Salam yake cewa inna Allah azza wa jalla lamma arada huda Zaid bin Sa'ana. Allah maɗaukakin sarki lokacin da ya yi nufin shiryar da Zaid bin Sa'ana. Zaid bin Sa'ana ya karanta halayyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin Attaura, ya gane cewa manzon Allah yasbuqu hilmuhu jahaluhu, haƙurin manzon Allah yakan danni ne, sanyin halin manzon Allah yakan danni fushinsa. In ba manzon Allah ba, kana ganin akwai wanda za a zo a jawo shi ta baya a ce masa ka ba mu hakkinmu, har sai an jawo riganka, har sai an ga wuyan riganka haka, a ga kafaɗanka, kuma a ce maka ka ba da hakkin da yake hannunka? In ba manzon Allah ba, wa za masa ya kai ya haƙuri? Amma ka wani balarabin kawai ya zo ya ja rigan manzon Allah, manzon Allah kawai kalle shi ya masa dariya, kuma ya ce a ɗauka a bashi. Shine wa innaka la'ala khuluqin azim din. Bai wanda Allah madaukakin sarki yawa manzon Allah ba kaman baiwa ne, mu'jizan manzon Allah ba kaman mu'jiza ne na sauran annabawa ba. Kazalika haƙurin manzon Allah ta sha bamban da haƙurin kowa. Kana munana masa na kyautata maka, sallallahu alaihi wa sallam. Manzon Allah sallallahu irin wannan keɓancewa da Allah ya masa, kai tsammanin da ka zage shi a banza kawai ya tafi, wallahi ka yaudara kanka. Saboda haka ya ce ni na gane manzon Allah ne da haƙurinsa ya danni fushinsa. Wala yazidu shiddata jahali alaihi illa hilman. In ka masa jahilci, ba abin da yake karuwa a zuciyarsa sai haƙuri. Shi manzo Allah in ka masa jahilcin da ya kamata ya ɗauki mataki, to sai ya haƙuri ya ƙyale ka. Yanzu kai da akwai abin da aka maka kawai mutum ya san ya taro maci ne, ko ba gaskiya ba? To amma shi manzon Allah in ka masa, to haƙuri yake karawa. Kaga ai ba mutum ne kamar kowa ba. Wannan kenan. Saboda haka wa kun yake cewa fakana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam atlafu min ayyi wahidin. Manzo Allah ya kasance yafi kowa sanyin hali da hangen nesa. Yace wata rana fa kharaja Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yawman min al-hujurat. Yace wata rana manzo Allah ya fita daga gidansa, wa ma'ahu Ali ibn Abi Talib, tare da shi akwai Ali ibn Abi Talib. Fa atahu rajulun ala rahilatihi kal badawi, sai wani mutum ya zo masa akan doki, mutumin kauye ne. Fa qala, ya ce ya Rasulullah, ya manzon Allah, inna Basara qaryatu bani fulan kad aslamu wa dakhalu fil islam. Lalle a Basara akwai wani ƙauye na bani fulan, sun musulunta, sun shiga musulunci. Fa qala wa kuntu haddastuhum in aslamu atahumur rizqa ragadan. Yace na muga na gaya musu cewa in sun musulunta, to babu shakka arziki zai zo musu ta kowane irin fuska. Dan haka ya manzon Allah, ka taya mu addu'a a ga yaya za a yi saboda kar su dawo gidan jiya. Lokacin da suka musulunta, kar asabatuhum sana wa shiddatun wa mahtut. Yanzu sun musulunta, gashi an samu shekara guda babu ruwa, ruwa ya yanke, min al-gaisi, ruwan sama bai sauka ba. Fa ana akhsha ya Rasulullah an yakhruju min al-islam tama'an kama dakhalu fihi tama'an. Ina jin tsoron kasu fita a musulunci kamar da suka shiga bisa fatan za su mene, za su samu ruwan sama kuma arziki zai budu. Fa in ra'aitu fa in ra'aitu an tursala alaihim bi shay'in tu'inuhum bima bihi fa'altu. Yace idan da ni ina da iko na zan iya tura musu wani abu wanda za su amfana da shi, da na tura musu. Fa nazara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ila rajulin ila janbihi arahu aliyan. Sai manzo Allah ya kalli wani mutumi a kusa da shi, ya ce ina tsammanin Aliyu ne. Fa qala Rasul, sai manzo Allah ya ce ma baqiya minhu shay. Yace insha Allah ta'ala babu abin da zai rage a gare su face sai alherin su ya dawo. Kuma manzo Allah ya faɗi hakan kawai ba a jima ba sai Allah madaukakin sarki ya sauka da mene, ya dawo musu da alkhairorin da yake cikin kasansu. To wannan yana gwada cewa mu'ujizan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abdullahi bin Sa'ana ya ce, Zaid bin Sa'ana ya ce yana cikin abin da na gane manzon Allah da shi, da yayi addu'a babu tsawon lokaci Allah madaukakin sarki sai ya karɓi addu'ansa. Wannan kenan. Wannan a taƙaice yana cikin abubuwan da yake gwada mu'ujizan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance ba mutum ne kaman kowa ba, yana da albarka kuma yana da alkhairi, ga kyauta, kyautansa yadda ka san kalgaisi ne, yadda ka san girgiji ne iska ya koro ta, haka manzo Allah sallallahu yake kyauta, ga haƙuri, ga hange, ga abin da ya shafi wato ainihin iya zama da mutane. Kuma sai ka kalle shi ka ce mana wai ɗan kankani ne, kuma ka ce wai bayan haka wai mu yi haƙuri. Zai yiwu? Allah ya sa mu dace. Gargaɗi na gaba, daruratu shi'iriya da kai ƙarya a kai maloho. Yawa, daruratu shi'iriya, me ke sa a yi a kawo daruratu shi'iriya? Daruratu shi'iriya, malaman aro suna cewa hiya rukhsun u'tiyat lishu'ara'i fi mukhalafati qawaidil lugha wa usuliha al-ma'lufa. Wani rangwame ne wanda aka yi kawo shi a cikin waƙa, wanda yake sa malaman waƙa su saba wa ka'ida na waƙa na Larabci. Wa zalika bi hadafi istiqamatil wazni, akan kawo ne domin saita me wazani na kafiya, wa himayatu sura shi'riyya, kuma domin a kiyaye waƙa na me, na abin da ya shafi waƙar Larabcin suransa. Fa quyudu shi'r idda, da haka abin da ke tukwikwe waƙan Larabci wasu abubuwa ne kamar haka: akwai alwaznu, akwai alqafiya, akwai ikhtiyarul alfaz zatur ranin almusiqa, sannan akwai aljamalul fanni. Duka wa'annan suna cikin abubuwan da ake buƙata mutum ya kawo su a cikin waƙansa. Da haka idan aka samu wa'annan abubuwan, fa yatarru shairu ayanan lil muhafazati ala zalika ila al khuruj ala qawaid al lugha min sarfin wa nahwin. Wani lokaci to mawaki kan samu matsala na dole sai ya fita akan ka'ida na abin da ya shafi nahwu ko kuma sarfu. To hakan sai ta sa ya fita akan ka'ida irin wannan, sai ya juya ya kawo kalman da za ta zamo maybe halaba munasaba ba ne, amma ba za ta zamo akwai ta'an a cikin ta ba. Wa min ad-darurat ma huwa husnun wa qabihun. Daga cikin daruratu shi'riyya akwai wanda yake mai kyau, akwai mummuna. Fi daraja, wajen daraja. Wa hiya kal haram fi ba'di ahwaliha, ko wacce ma take iya zama haramun ne a halayyanta. Shi yasa muke ce muku matsalar ku shine, kun ga da Inyas ya saggara sha'anin manzon Allah, bai kamata ku karanta ba. Yawa, misalin saggara al'amarin Inyas da ya ɗauko ya ce annabi shine Ubaidu a wancan lokacin, kallazi ya akulu lahamul khinzir ne, kamar wanda yake cin naman alade ne. Lidaruratin, ai shari'a ta halatta maka in ka samu kanka halin lalura ka ci naman me? Alade. Fala yahiqqu lahu an yamla'a batnuhu, saboda haka bai halatta mutum ya cika cikinsa da naman alade ya ci har ya yi guzuri ba. To ku da kuka karanta tun a baya Inyas ya yi kuskure, me yasa kuka ci gaba da karantawa? Misalin ku kamar misalin mai cin naman alade ne ya yi guzurinsa. Da ya kamata lokacin da kuka karanta a babin lalura sai ku ce to Allah ya ji kan Inyasinku, amma kun yi karatun ƙarshe akan nan. Amma ba ku yi haka ba, sai kuka ci gaba da karantawa mutane, kuka yaɗa barna. Yawa, aka zo aka ji akan fatan bakinka, kuma ka ce an maka sharri saboda baka da kunya. Allah ya samu wanye lafiya. To saboda haka daruratu shi'iriyya mutanawwi'a ne. Akwai ad-daruratu shi'iriyya allati ta'ti bi ziyada, akwai daruratu shi'iriyya ta'ti bin naqas, akwai daruratu shi'iriyya ta'ti bi taghyir. Daruratu shi'iriyya da ake ƙari, daruratu shi'iriyya da ake ragi, daruratu shi'iriyya wanda ake yin su a matsayin canji. A gurguje, daruratu shi'iriyya na ziyada shine akan iya samun tanwinu ma la yansarif, akan yi tanwinin abin da baya canjawa. Shine kamar misali wani mawaƙi yana cewa wa yauma Wa yawma dakhaltu al-khidra khidra unayzatin faqalat laka alwailatu innaka murjili. Sai ya ce khidra unaizatin, asalin khidra unaizata ne, khidra unaizati ne, sai ya mai da shi unaizatin, ya kawo tanwini. To wannan darura ne na shi'ir yake yasa aka kawo haka. Akwai tanwinul munada, kamar yadda yake almunada almabani, kamar salamullahi ya matsarun alaiha, sai ce ya matsarun alaiha walaysa alaika ya matsaru salamu. Asalin salamullahi wal aslu ya matsaru ne, sai aka kawo salamullahi ya matsarun alaiha, an nawwana shi ne a daruratu shi'iriya. Akwai maddul maksur, akwai madda na maksur da ake kawo na daruratu shi'iriya, kamar yadda yake faɗa sayughnini alladhi aghnaka anni fala faqrun yadumu wala gina'u. Ai sayughnini wala gina ya kamata, sai aka kawo wala gina'u. Asalin ya kamata ne zama wala gina, sai aka ce wala gina'u. Akwai ishba'ul haraka. Ina so ne in kawo muku gaba ɗaya da rudatu shi'iriya ɗin ku ji, babu wanda ya kamata in ya saka Ubaidu a wancan lokacin ya samu fita, babu shi, saboda zai iya kawo Habibu ala wazni mene Ubaidu da ya kawo, amma bai kawo ba. Yawa, saboda haka wanda ya gwada cewa mene a sajiyansa annabi ba shi da daraja a wajensa, a zauƙin da yake da shi. Yawa, akwai kalmomi da yawa wanda zai iya kawo su amma bai kawo ba. Yawa, sai ya zama na suwar ɗinsa, saboda dama ka san mu abin da ya shafi a waƙa a wajen adabi, ai ka annaha saja'un ne aqabat bi sajaibi, kamar yadda malaman mene malaman waƙan larabci suke faɗa, kaman abin da ya shafi kaman jinnu ne zuwa suke yi. In yanzu jinnin ya mataɓa ka, sai ka iya yin baiti sama da 20, sai ka neme shi kuma sai ya ki zuwa. Haka abin yake. To shi da jinnun ya zo masa bai gaya masa gaskiya ba, ya kamata ya dinga takilin ɗinsa, ya gwada masa cewa sha'anin manzo Allah ba a ƙaramin al'amari ba ne ba. Yawa, ina fata an gane. Dan shi waƙan haka ne, duk wanda yake waƙa irtijalan ya sani. Yawa, yanzu haka kana zaune kawai sai kana iya kallon nan wajen, ka kalli wundon nan kawai sai waƙoƙi baiti sama da 50 su zo ma. Yawa, duk an yi wannan zamanin, mun yi shi a jami'a, muna zaune kawai zaman ka kawai sai mu maka waƙa sama da 10 a yanzu a zaman ka. Da haka Inyas ɗinku ba shi kaɗai ne sha'iri ba malam, muna faɗa ne saboda babu spill over a kanmu, ya kamata ka san wannan. Yawa, muna faɗa ne ƙwarai da gaske saboda an san abun haka ne, ba shi da uzuri, kuma abin da ka karanta baka da uzuri a kai. Yawa, to saboda haka maddul maksur, ana iya samun maddul maksur kamar yadda akan samu munada. Abu na gaba akwai ishba'ul haraka, fayansha'u anha al harfu maddin min jinsiha, a samar da wani harafi, a samar da harful maddi daga jinsin kalma, shine kaman tanfi yadaha alhasa fi kulli hajiratin nafiyu dananiri tanqadu siyarifi. Sai ya ce siyarifi, asalinsa siya sarif ne, amma sai ce siyarifi. To sai kawo ƙari na abin da ya shafi madda. Dukkanin wanda yake da khalfiya akan ilmul arud da ya fahimci me nake faɗa, wanda ba shi da shi kuma ina tura sako ne dama ma wanda yake ƙaryan cewa yana da mafita. Yawa, duk da na san shi ma fanko ne dama, ba abin da ma ya sani akan wannan. Yawa, tunda dama sunan kenan Malohu, an ce dama tun kakansa ma yana ƙarami. To Allah ya kyauta. Maddul qasrul mamdudi, la budda min sana'a wa in tala safar wa in tahanna kullu udin wa dabir. To sai kawo sana'a, an ƙara maddul maddi, abin da ya shafi qasrul maddi, an rage asalin kalman sana'a ne, sai aka cire abin da ya shafi alhamza. Akwai rahim, shi ma akwai shi, akwai waƙa akai. Akwai abin da ya shafi tarku tanwin al-musarrif, shi ma akwai. Akwai qat'u hamzatul wasli, akwai shi. Duka wayannan akwai baiti akai wanda malam ya kawo. Amma dai insha Allah ta'ala ina ga saboda dare ya fara yi, bari mu takaita shi haka. Iya wayannan sakonnin sun isa. Abin da ya kamata shine lallai wayannan karatutuka gaba ɗaya muna gabatar da su ne domin ya kasance matasan mu su ɗau izina. Wai allabibu bil isharati yafhamu, mutum mai hankali yana iya ganewa iya abubuwan da suka faru sun isa su kansu ya zame musu ƙalubale, kuma ku kanmu ɗalibai na ahlus sunna ya zame mana ƙalubale. Ƙalubalen shine lalle akwai ƙalubale na mene? Na a tashi a yi karatu akan kowa a cikin mu a nan. Yawa, saboda akwai abubuwan da wallahi baka isa ka warware su in baka da ilimi, ƙwarai da gaske.
So kuma don haka kar ka zamo ɗan Allahu akbar kullum, yi ƙoƙari kai ma ka zamo mene mai iya karantawa. Wannan ita ce mafita insha Allahu ta'ala. Ubangiji Allah madaukakin sarki ya samu wanye lafiya. Allah madaukakin sarki ya kawo mana zaman lafiya wannan gari namu na Bauchi. Ubangiji Allah madaukakin sarki ya sa abubuwan da suke faruwa dangane da abin da ya shafi Dr. Idris Abdulaziz, Allah madaukakin sarki ya sanya wutan wannan fitina. Ubangiji Allah madaukakin sarki ya samar da mafita. A haka muna isar da sako wa al'umma gaba ɗaya. Batu da ake na cewa an sake Dr. Idris Abdulaziz, wannan zance ne, ba a sake shi ba. A jiya an ba da belinsa, amma kuma a yau alkali ya hana beli. Dalili, saboda wasu dalilai da ya dogara su wanda ba su cika abin da ya shafi wato ainihin tafin hannu wajen hujja ba. To don haka muna roƙon halin da ake ciki Allah madaukakin sarki ya kawo ɗoki, Allah ya samar da mafita. Iyaka kiran da muke ga al'umma gaba ɗaya shine karantar wanda Dr. Idris Abdulaziz babu zanga-zanga, babu tashin hankali a ciki. Da haka idan ka yi ba da sunan yawun ɗalibansa ba, ba kuma sunan da yawun mu matasan abin da ya shafi sunna ba. Da haka ka je ka yi ne ya kashin kanka. So saboda haka mu abin da aka ɗaura mu akai shine a gaya wa al'umma abin da ya shafi gaskiya na abin da ya kamata su yi amfani da shi. Kuma muna kira zuwa ga abin da ya shafi gwamnatin Najeriya gaba ɗaya bisifa amma gwamnatin jihar Bauchi bisifa khasa. Najeriya ta 'yan Najeriya ne. Kazalika kuma adalci a Najeriya constitutionally wajibi ne akan kowa a matsayinka na shugaba, ko da kuwa ban yi fatin ka ba, ko da kuwa ban zaɓe ka ba. Sannan Najeriya a cikinta akwai freedom of abin da ya shafi of speech, wanda kowa na da dama ya faɗi albarkacin bakinsa. Da haka ka hakki ne na shugabanninmu su tabbatar mana da abin da zai kawo mana zaman lafiya a jihar mu, su tabbatar mana da abin da zai kawo mana zaman lafiya a ƙasar mu gaba ɗaya. Sannan dukkanin abin da zai kawo fitina a yi ƙoƙari a toshe shi, kada a haifar da fitinan gaba ɗaya. Saboda dukkanin wani abin da shugabanci bai yiwuwa sai da zaman lafiya, kazalika kuma addini bai yiwuwa a yi shi sai da zaman lafiya gaba ɗaya. Mutum ne mai yawan magoya baya bila adadin wanda Allah kaɗai ya san yawansu. To don haka a yi ƙoƙari a yi abin da ya dace, kar a yi abin da za a tunzura mutane har a kai ma za a zo a yi abin da za a yi nadama gaba ɗaya. To saboda haka muna kira da babban murya al'umma su yi haƙuri, su kwantar da hankalinsu. Insha Allahu ta'ala Allah zai fitar da malam cikin aminci da kwanciyar hankali. Kuma sannan ba a kira zuwa ga wani ya ɗaga hankali ko ya tashi domin zanga-zanga. Wannan babu shi, baya cikin karantarwar mu, baya cikin aƙidan da aka ɗaura mu akai. Abin da aka ɗaura mu akai shine mu yi biyayya wa gwamnati akan abin da ta yi, ko mai kyau ne ko mara kyau ne. Sauran abin da kuma ya gabata, wannan Allah maɗaukakin sarki yana nan, Ubangiji baya bacci. Inna Allah ta'ala la yanamu wala yanbaghi lahu ay yanama. Allah baya bacci kuma bacci bai dace da shi ba. Da haka mun riga mun san ba abin da ya fi ƙarfin Allah insha Allah ta'ala. Kuma wannan abun ba abin da zai koma sai dai izza, sai ɗaukaka insha Allah ta'ala. Allah maɗaukakin sarki ya samu dace. Da haka wannan shine saƙon da damu isar a yau. Allah maɗaukakin sarki ya samu wanye lafiya. A taƙaice akwai ɗan takaitaccen bayani da Malam Ismail zai yi, fiya-fiyan 'yan shirka. Daga nan kuma sai mai waƙa idan ya zo ya wakan san insha Allah ta'ala sai mu tashi. Ayi haƙuri saboda karatun ba fara da wuri ba, saboda lokaci na ruwa da aka samu insha Allah ta'ala. Amma karatu na gaban Allah da za mu yi ƙoƙari in dai ba ruwa ne ya sauka ba fara da wuri domin a tashi da wuri. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na'am, karatun da za mu yi na gaba zai kasance ne insha Allah ta'ala ranan Lahadi in Allah da bayan malam ya gama insha Allah za mu yi ishara kan masallacin da za a yi. Assalamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah madaukakin sarki ya saka wa malam da alkhairi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Bismillah, ci gaba da karatu.
Taƙaitaccen saƙo ne muke so mu isar da shi mai taken ba manzon Allah ba ne a gabansu.
Jai.
Wallahi ba manzon Allah ba ne a gabansu. Shehunansu ne a gabansu. Shehunansu ne a gabansu. Za ka fahimci haka idan kana jin kalamai waɗanda suke faɗa. Da aka zo ana maganan cewa ba a neman taimakon manzon Allah, abu ne wanda yake tabbatacce. Manzon Allah shi ya koyar. Ya ce, "Iza sa'alta fas'alillah, wa iza sta'anta fasta'in billah, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in." Ya Allah, kai kaɗai muke bautawa, kai kaɗai muke neman taimakonka. To suna zuwa suna neman taimakon shehunansu ne. Shi yasa da aka yi magana sai kaga hankalinsu ya tashi. Shehunansu su ne suke ɗaukan matsayin Allah su ba wa manzon Allah.
Ibrahim Inyass a cikin littafinsa mai suna Alfaidul Ahmadi yana ɗaukan matsayin Allah yana ba da manzon Allah. Yanzu idan ka shiga cikin bala'i, waye ke yayewa? Allah ko? To wallahi Ibrahim Inyass yana cewa manzon Allah, assalamu alaika ya mufarijul kurub, amincin Allah ya tabbata gare ka ya kai mai yaye damuwa. Waye mai yaye damuwa? Idan ka shiga ciki, waye ake neman taimakonsa? Wa man nasaru illa min indillah ko? To wallahi Ibrahim Inyass yana cewa an nasarata nasarata ya Rasulallah, ya manzon Allah ka taimake ni, ya manzon Allah ka taimake ni. Kaga ba wai target din shine ba wai an taba manzon Allah ba ne, kuma manzon Allah suke kaskanta lamarin manzon Allah. Shi yasa wannan abu da yake faruwa, kai dan uwa ahli sunna ya rage naka. Wasu sun buya a gefe, wasu sun buya a gefe suna jin daɗi. To wallahi idan ɗan bid'a ya gama da lokta kanka zai dawo. Wallahi ɗan bid'a bai da adalci. In kai ka laɓe ko wani malami ko wani, ka sani ba wai maganan Dr. Idris shine target ɗin, suna so a daina faɗa ne, a bari ana bautan shehunai. To idan ka laɓe ka ƙi magana, wallahi zai dawo kanka. Ya kamata yan uwa na ahlus sunna, malam ya ba mu shawari, mu ɗalibai mu ci gaba da karatu. Wa'annan mu ne sa'anninsu, ba su kai su malam su zo su musu magana ba, mu ne sa'anninsu. Kuma shawarin da aka ba mu na karatu mu yi ƙoƙari, domin ba a karantarwa sai an yi karatu. Allah maɗaukakin sarki ya tabbatar da mu akan sunnar manzonsa. Allah maɗaukakin sarki ya ƙara mana son manzonsa na gaskiya ba na ƙarya ba. Don sun yaudari mutane a ƙauye a ko'ina da cewa su ne masoya manzon Allah. Yanzu idan ka je ƙauye, su ba sa karantarwa, ba ruwansu da karantar da mutane, iyakaci su maka rubutu, su baka wani laya ka mallake wata, su maka rubutun sha, iyakaci aikin da suke yi kenan. Ba ruwansu da karantar da addini. A ko'ina kuma haka suke yi, a ko'ina haka suke yi. To ya kamata yan uwa na ahli sunna mu tashi a bacci. Su wa'annan yan iska da ka gani suna ta zage-zagen su, sun rasa abun faɗa ne, wallahi sun rasa abun faɗa ne. Su ce wannan malami baya son manzon Allah, ya walakanta manzon Allah, kuma malaman su suke walakanta manzon Allah. Akwai wani tsoho wanda aka nuna shi, aka ce wannan shine Ibrahim Inyass, shine manzon Allah, shine Allah. Yanzu akwai kaskancin da ya kai wannan? Kuma idan aka yi magana sai wani kaji ya ce wai suna kare manzon Allah ne. A wannan kadiya ta dokta ba wai manzon Allah ba ne, shehunan su su ne target. Kuma mu ba za mu daina taba shehunan nan ba. Karantar da shirka da suka yi, wallahi sai mun taba. Wallahi in kaga dama ka zo ka kashe mu. Wannan shine abin da aka aiko annabawa aka yi tauhidi. Walaqad ba'asna fi kulli ummatin rasula an ibudillah wajtanibu dagut. Abota wa Allah, a nisanci dagut, a nisanci shehunai waɗanda ake zuwa ana bauta musu. Kaga wani tsoho ya je kabarin Inyasi yana cewa ya shehu ka taimake mu, ya shehu ka taimake mu. Kuma akwai masu kula da wannan kabari, me yasa ba su hana shi ba? Kabarin manzon Allah dai baka isa ka je kayi ba, duk iskancin ka ya tsaya ne ka je kaulaha. Manzon Allah ya yi addu'a ya ce Allahumma la taj'al qabri wasana yu'badu, ya Allah kar ka sanya kabari na ya zama gunki wanda za a na bauta masa. Shi yasa kana zuwa kabarin manzon Allah, idan suka ga kana wani hauka hauka za su ce ji gaba, ba a yi anan. Amma in ka je kabarin Inyasi, kiran Inyasi ake yi, ya shehu ka taimake mu, ya shehu ka taimake mu. Shehu ya zo yana kiran manzon Allah. Shi yasa ɗazu muna tattaunawa da wasu suke cewa ai waɗannan abubuwa na ɗariƙa ya kamata ana musu adalci. Na ce a'a, ba ku nemi a muku adalci ba. Shehunanku sun karantar da ɗaukan matsayin Allah a bawa manzon Allah. To mu kuma duk wanda ya ɗauki matsayin Allah ya bawa manzon Allah, kowa ya zami faɗa da shi, ko gidanmu ɗaya da kai. Wannan fa magana ta tauhidi, wallahi za mu iya gaba da ita akan kowa, za mu iya ɓatawa da ita akan kowa. Shi yasa wasu daga cikin masu da'awar sunna suka laɓe da munafurci a bayan usulubi, sabila da sun yi wani magana an taɓa su sai suka ce usulubi. Ba wai usulubin shine target ba, an taɓa, wai an taɓa su. To kai waye idan kayi wani magana an taɓa ka? Ba addini ba ne a gaba? In dai addini shine a gaba, to ya kamata dan an taɓa ka ka mantar da wannan abun. Ya kamata ahlus sunna mu yi ƙoƙari wajen son manzon Allah, so na gaskiya, karanta hadisansa, bin addini, bin karantarwa wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya karantar da mu. Muna fata Allah madaukakin sarki ya ƙara mana son manzon Allah na gaskiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ashe bismillah. Saƙon ya isa ko? Bismillah.
A gurguje, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu maratan ukhra. A kasantuwar lokaci ya riga ya ƙure, saƙon zai kasance gaskiya ba mai tsawo ba ne, ƙashin nan a gurguje insha Allahu. Da sunan Ta'ala da ya yi dukka bayi, gwani wanda ke juya zafi da sanyi, ka sanya mu miƙe mu zam kama layi, mu doge a kai ba mu zam karkata ba. Ka ƙaro salati ka ninninka girma ga manzo mafi ɗaukakan masu girma, iyalai sahabbai a sanya su suma, da atba'u ƙare su girma da ƙima, da duk masu bi ba da mugun nufi ba. Batuna na farko mu zam hankurewa, mu san Rabbi shi ya yi nufin jarrabawa ga dukkan mu kan malami mai sanarwa, mu jure ya zamsan ba mu yi gardama ba. Tunatun a can baya atba'u suma da ‘ya'yansu an rinka kama su suma, hakan sai ya ƙare su girma da ƙima, da ɗai makirai san ba su yi nasara ba. Da kai zan batu ya malohon ga sauna, batun janye zancen da kai zo mu tauna, nadama da tuba kake kan batun nan da ɗai ban ji tuba cikin bidiyon ba. Idan ma ka tuban ƙwarai za a karɓa, ku amma tsiyar nan da kai za ka girba, nadamar da kai lahira za ka sharɓa, ba ko za mu yafi ka nan duniya ba. Salati da tsira da ɗo alhakimu ga manzo badaɗinka babba karimu, ka ƙare shi girma ta'ala azimu, a yau ban nufin in tsawaita a yau ba. Ta taƙaita haka insha Allah, sai mun haɗa muhadara ta gaba idan Allah ya kai mu cikin rayayyu. Wallahi na manta sunan masallacin, amma dai bayan na yi ta insha Allah.
Okay. Na'am. To, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam Abba Alhilali, Allah maɗaukakin sarki ya saka da alkhairi. Allah ya ƙara wa rayuwa albarka. ‘Yan uwa, gaskiya an yi ƙoƙari sosai. Bayan ruwa gashi kuma an ja lokaci. To, Allah maɗaukakin sarki ya saka wa kowa da alkhairi. Haka a madadin wannan masallaci namu da kuma dukkanin sauran mutanen anguwa, muna miƙa muku abin da ya shafi san barka bisa halatta wannan karatu da aka yi gaba ɗaya, da ma mutanen anguwan da kuma bakin da suka zo gaba ɗaya. Allah ya mai da kowa gidansa lafiya. Ubangiji Allah maɗaukakin sarki ya ƙara wa rayuwarmu albarka. Allah ya ƙara mana dogewa akan abin da ya shafi sunna da riko da sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Dan insha Allah ta'ala bari mu kira Malam Sa'idu ya mana dan godiya na ƙarshe ku, daga nan sai a yi sai kawai a yi abin da ya shafi addu'a, shikenan mu tashi sai mu yi sallah. Dan ba a yi sallan isha'i ba ai ko? Kawai dan godiya, bismillah.
A'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Na farko muna wa Allah madaukakin sarki godiya da Allah azurta mu da wayannan matasa wanda suka tsaya akan sunna na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To gaskiya ni dai ina cike da farin ciki, matuƙar farin ciki, saboda na bibiye ku, kuje nan mu je kuje nan, to amma kuma sai kuna dan karya mun gwiwa, sai ku ce na matasa matasa, yana kuma duk shekarun na haka mun ya dan fana ku. To gaskiya ina muku fatan alheri, Ubangiji Allah ya saka muku da alkhairi. Kuma abin da yake ƙara wato ƙarfafa min ƙarfin gwiwa, ba damuwanku mutum ba ne, damuwanku sunnan shine abin da kuka sa a gaba. To kuma muna da kyakkyawan zaton insha Allahu za ku kai mu cimma nasara, sai dai za ku daure, sai kun dage, sai kun cije, don za ku fuskanci ƙalubale iri daban-daban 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 daban. Don ba zan manta ba lokacin fitowar Izala, ni kan kaina har aure an hana ni akan fitowar Izala. Na yi karatun allo, ban yi wani karatu wanda zan kawo aya ko hadisi ba, amma muna sauraron ku.
Muna jin abubuwan da kuke faɗa. To Ubangiji Allah ya sanya muku albarka, Allah ya ji kan iyayenku, Allah Ubangiji ya ƙara muku ƙarfin gwiwa da dogewa, Allah ya mana sakamakon gidan aljanna. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Allah mai da kowa gidansa lafiya.
Allah ya saka wa malam da alkhairi. A da haka karatu na gaba zai kasance insha Allah ta'ala ranar Lahadi a masallacin bayan Naital, insha Allah ta'ala, masallaci da ke bayan Naital, in Allah ya da. Ina Malam Abba yake? Alhilali. Insha Allah ta'ala za a rubuta a feji address ɗin daidai inda masallacin yake in Allah yadda. Kafin lokacin za a sanar ranar Lahadi, ranar Lahadi idan Allah ya kai mu dare da lafiya. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام.